Da kuma hukumomi da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ɗaiɗaikun al'umma waɗanda suke shuhura a ɓangarorin rayuwa daban-daban, domin tattaunawa da su akan al'amuran da ya shafi harkokin fannonin da suka shuhura a kai. Allah cikin ikonsa, a wannan rana ta yau Allah ya ba mu ikon karɓar bakuncin shugaban hukumar kula da yawon buɗe idanu ta jihar Kano, wato manajan darakta na wannan hukuma, Alhaji Tukur Bala Sagagi, wanda kuma ba bako bane a kafafen yada labarai a jihar Kano, musamman akan al'amura da shafi tarihi, al'adu da kuma harkokin yawon buɗe idanu. Kuma Allah cikin ikonsa, shirin namu na yau zai dubi akan wani yunkuri da gwamnatin jihar Kano ta fito da shi, wanda za a gudanar a karan farko, ko za mu iya cewa irinsa na farko a baya-bayan nan a tarihi, wanda gwamnatin jihar Kano za ta gudanar da taro na baje irin fasaha da basira na al'adu da muka gada iyaye da kakanni a dukkanin ƙananan hukumomin jihar nan guda 44. Idan Allah ya kai mu a makon gobe ne mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, zai jagoranci bikin buɗe wannan gagarumin biki, wanda a wani ɓangaren Hausance akan kira shi da kalankuwa, a wani ɓangaren kuma kan kira shi biki ne na baje tarihi da al'adu na abubuwan da muka gada na iyaye da kakanni. Kasancewar Alhaji Tukur Bala Sagagi, manajan daraktan hukumar kula da buɗe
Al'ada ta Bahaushe ta duk duniya gaba ɗaya. To sai ya zamana al'adun nan gaba ɗaya suna zaizayewa, wasu sun ɓata, wasu suna shirin mutuwa. To saboda kishinsa na tsare al'ada ta al'umma da kuma yardarsa da cewa duk al'ummar da ta manta da tarihinta to bata san kanta ba. To shi yasa Allah cikin hikimarsa, a kwamiti na karɓar mulki aka duba wannan tsari, aka ce ya kamata gwamnati ta duba ta dawo da wannan biki da ake, wanda rabon da a yi shi tun zamanin marigayi tsohon gwamnan jihar Kano Alhaji Audu Bako ba a sake yin irinsa ba. To Allah cikin hikimarsa, gwamna saboda wannan aƙida da na gaya ma tasa, sai ya yarda ya amince da a dawo da wannan biki. To da fari ita hukumar raya da inganta al'adu, tarihi da al'adu na jihar Kano, da ita ta shirya za ta yi.
A iya huruminta.
A iya huruminta. To amma saboda muhimmanci da shi mai girma gwamna ya bawa wannan ɓangare, sai ya ce a'a, wannan abu ya fi ƙarfin hukumar tarihi da raya al'adu, abu ne wanda gwamnatin jiha gaba ɗaya sukutun za ta yi.
Saboda haka ya naɗa kwamiti mai ƙarfi a ƙarƙashin mai girma mataimakin gwamna, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Aka shiga aiki, aka fara ba dare ba rana, wajen shekara guda kenan ana ta shirye-shirye har Allah ya kawo mu wannan ƙadamin da za a fara in Allah ya yarda sati mai zuwa. Wannan shine makasudin yin wannan biki.
A wani bayani da kai a cikin wannan bayanai naka, ka faɗi cewar tun a lokacin karɓar mulki a gwamnatin da ta gabata an saka wannan abu a cikin jadawalin tsare-tsaren gwamnatin jihar Kano. Kuma yau kusan shekaru 2 kenan da karɓar gwamnati, sai a wannan lokaci za a gudanar da wannan al'amari. Wannan baya nuna an ɗan makara da cikin yadda aka to da al'amarin?
Ai ba maganar makara. Da a zo a yi abu a gaggauce.
Wato da zuwa da wuri.
Yawwa, da wuri, yawwa, da a zo a yi abu a gaggauce ana cewa an yi kurakurai na, an yi kurakurai na. Shi yasa na gaya ma shi kansa kwamitin da fara aiki yau kusan shekara guda, kuma ba a zaune ake ba, aiki ake tuƙuru ba dare ba rana. Kamar yanzu yadda nake ma bayani, in Allah ya yarda zuwa ƙarfe 7 ɗin nan na dare kwamiti zai sake zama, za a ci gaba da shirye-shirye. So saboda ka san irin ƙoƙari da ake yi tun safe har dare, ƙarshen sati, ko yaushe shirye-shiryen ake. Kuma alhamdulillahi muna nan muna samun nasarori. Kuma abin da muka yi niyya dama ta harkar yawon buɗe ido shine mu tallata jihar Kano ga ƙasashen duniya, wanda wannan zai taimakawa baƙi shigowa, yadda gwamnatin jiha da kuma al'umma za su sami ƙarin walwala da kuma kuɗaɗen shiga da sana'o'in yi.
Idan na fahimci manajan darakta, cewa akwai 'yan ƙasashen waje da ake sa ran za su ga irin yadda za a baje al'adu da ake da su a wannan jiha, a wannan biki da za a yi.
Eh, akwai. Alhamdulillahi, mun gayyaci jakadun ƙasashen waje da wakilan ƙasashen waje kamar kimanin ƙasashe 50.
Da suke da wakilai a
Waɗanda suke da wakilai a Najeriya, wanda muke sa ran kusan gaba ɗayansu za su zo. To idan suka zo, ba wai zuwa za su yi su kallo ba, a'a, za su gani, za su kuma sanar da al'ummarsu cewar ga wani abu da ake. Kuma abin da wani abun farin ciki shine za mu fara wannan kamar kaso na farko, kamar wato na gwaji na iya jihar Kano. Amma in Allah ya kai mu shekara mai zuwa, muna sa ran zai zama na arewa ta yamma ko kuma na arewa gaba ɗaya.
A Kano?
A Kanan. Wanda in muka ganin nasarar da aka yi wannan kuma sai mu ɗabbaƙa shi ya zama na ƙasa baki ɗaya.
Ba ka ganin kun shiga hukumin hukumar tarihi da al'adu ta ƙasa?
A ba, kowanne da aikinsa. Nasu aikin daban, namu daban. Kuma da su muke za mu haɗa gwiwa, za a yi aiki tare, kuma duk tare ake. Saboda kamar yanzu ku za a ce ba ku aiki da FRCN?
A'a.
To, ɗan juma da ɗan jummai, to haka abin yake. Su suna federal government, ku kuna state government. To haka abin yake.
To idan mun kalli ƙananan hukumomi 44 muke da su a jihar Kano, kamar waɗanne irin al'adu aka fi tunanin za a baje su a lokacin wannan biki domin baiwa jama'a dama su fito daga ƙananan hukumominsu su nuna duniya?
To alhamdulillah, dukkan ƙananan hukumomin da suke jihar Kano guda 44, babu waɗanda ba a zauna da su ba, babu waɗanda ba a tattauna da su ba, an nuna musu abin da suke so, abin da ake so su yi. Ba wani abu aka ware wa kowace ƙaramar hukuma ba. A'a, duk wani abu da ƙaramar hukuma take ganin ta yi shura a kai, ko ba ta yi shura ba, in tana so ta nuna, wataƙila babu ƙaramar hukumar da take, ko ma da akwai wadda take yi, idan suna ganin su ma za su iya, a zo a yi a baje kolin kowa ya gani. Daga nan sai a ga wacce ce tafi wata ƙwarancewa akan harkar. Kamar misali, akwai gasa da za a yi na abubuwa da yawa, akwai na wasan gargajiya, akwai na girke-girken abinci, akwai na dambe, akwai na langa da sauran gasa da yawa za a gudanar a wannan baje koli insha Allah.
Bari in koma kan wata kalma da watakila shirin ya ɗau hankali a kanta da aka fi faɗa dangane da gudanar da wannan shiri. Akan kira ta kalankuwa, wasu kuma sukan kira ta wasannin gargajiya, wasu kuma sukan kira ta shan kabewa, domin mafi akasari A irin wannan yanayi na kaka akan yi irin waɗannan bukukuwa, a ce mun tafi shan kabewa.
Haka yake, haka yake. Haka.
Ban sani ba, ku da yake alewa irin ta da kuma kuna bibiya al'amarin nan, ya aka kalli kiran da za a yi wa wannan al'amari da zai zama karɓaɓɓe a cikin
Malikawa, wato mu ne alawa irin tana kai ta yau ce?
To,
To, alhamdulillah. Wato ita wannan kalma ita kanta kalankuwa, ai haɗe ta aka yi.
Abin da take nufi shine kallon kowa.
A kalli kowa.
Kowa ya zo ya kallo.
A baje koli.
Kallon kowa.
To, kallon kuwa.
Kallon kowa.
Shine aka haɗe ta.
Shine aka haɗe ta sai ta zama kalankuwa.
Na'am.
To wannan shine ita kanta
Ita saboda haka duk wani wanda ya isa da wani abu na tarihi ko na bajinta Ya zo ya nuna.
yawwa, ya zo ya nuna. Mutane su zo su gani.
To
Tun tale-tale, kamar yadda kake faɗa, bayan kaka an yi girbi, za a yi shan kabewa.
An yi girbi,
To wannan shine shi yasa duk magabatanmu suka zo aka taru aka fa ake yi abu ne. Misali, kamar lokacin yadda magabata suka gaya mana, lokacin Sarkin Kano Sa Muhammadu Sanusi na ɗaya, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa da rahama.
Na Amin.
Akwai daga 1956 zuwa 1958 an yi wannan wasa.
Dab da karɓar mulkin ƙasa.
Yawwa, an yi wannan wasa a nan Ƙofar Mata, inda aka yi Sani Abacha Stadium da masallacin Sheikh Isiyaka Rabi'u.
Isiyaka Rabi'u.
To da nan fili ne, nan aka yi wasan. So da aka yi wasan sai aka sawa ita wannan stadium festival.
Gurin wasa kenan.
Yawwa, ta zama Festival Stadium.
Saboda haka filin wasan Sani Abacha ya samo tarihin zama filin wasa.
Yawwa, dama can wasanni, baje kolin wasanni ake yi da al'adu a gurin.
Amma kuma tarihi ya nuna shi ma duk da al'ada a gurin an ce sarakuna na ɗaukar rantsuwar kama aiki.
Eh, to duk akwai wannan na yawwa, na taro da nuna al'ada.
Duk al'amari ne na zamantakewar jama'a.
Kuma sannan sai ga primary school festival.
Festival na.
To kaga ita dalilin wannan wasanni da aka yi lokacin Sa Muhammadu Sanusi, sai aka sa mata sunan ita ma Festival Primary School.
Samu wannan suna.
Nan kuma Festival Stadium, wanda yanzu mabiya ba san da wannan sunan ba sai Sani Abacha Stadium.
Sani Abacha. Sani Abacha Stadium.
Eh.
To ranka da ganin za a yi wannan biki na kalankuwa, kuma al'adun da muke da su a ƙasar Hausa suna da tarin yawa. Ban sani ba, in aka ɗauko tun daga ƙasa-ƙasa, akwai al'ada ta tatsuniya. Da an sani a ƙasar Hausa akwai tsohuwar da take yin shuhura a ce tatsuniya ce. Akwai tsohuwar da ta yi shuhura za a ce ai gidan daɓe, waƙar daɓe mai amada. Duk irin waɗannan al'adun suna daga cikin abin da kuka kalla, ba irin yanzu na zamani da yara suke tunanin zuwa a yi tuwon dashishi, tuwon alkubus.
A'a, Indomie dai. Ai duk ban san wannan ba. Indomie.
Indomie. Abubuwan da za a kalla a lokacin waɗannan al'adu.
Eh, to kamar misali da kai maganar tatsuniya. A ita tatsuniya, gaskiyar magana shine ita ma ta shuɗe.
Ta ɓata.
Yawwa. Yanzu inda zaka je ka samu yara da tsofaffi ana musu tatsuniya, to ba a jam'u, wataƙila ba za a rasa ba.
Amma Da wuya.
Amma da wahala. Yawwa. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da za a yi a wannan biki na kalankuwa. Akwai shiri na tatsuniya da za a yi, za a samu yara, za a samu dattawa, za su zo za a yi koya musu, za a yi biya musu tatsuniya su san menene.
Wato dattijo.
Bayan wannan kuma, kamar yadda kace, akwai gasa da yawa ga ta nan, misali kamar daki buzu.
Malam mai buta.
Yawwa, daki buzu ka ƙara dukan buzu, ni ba zan daki buzu ba.
Kan buzu. Sai abin da malam ya ce.
Yawwa. To kaga ba san su.
Mafiya yawan da yaran yanzu ba yaron da zaka ce da shi yanzu wane ne malam mai daki buzu.
mai daki buzu ba sani.
Ba ma almajiran da suke karan bare a hura wutar da daddare bayan an tashi aiki.
Babu. Babu. Babu, babu. To suna ɗaya daga cikin abubuwan da aka
To amma yana ranka da nan jihar Kano ba na jin muna sauran irin waɗannan masu wannan sana'ar da ke buzun. Dama dai ana can daga gabashin Najeriya, arewa ta gabas sukan fito su to ban sani ba.
To ai dama Ai dama mafi yawan su shigowa suke, mafi yawan su wajen
Amma dai abu ne mai kyau a ƙasar Hausa.
Duk lokacin da suka zo bikin sallah ne za su zo, za su zaga.
Ko cirani an to da almajirai.
Ko cirani an taho da malam. Dama kiɗan malamai ne.
Gidan malamai suke sauka.
Gidan malamai ake zuwa. Dama nan ake yi.
Duk inda buzu yake dama daga masallaci sai gidan malam.
Yawwa. To kaga yanzu yaranmu da ba san wannan ba misali. Lokaci ne wanda Allah ya kawo wanda za su gani, wanda su ma za su san wannan al'ada ce Yawwa.
Suna da wani abu da suka gada.
Kamar amada misali.
Kiɗan amada.
Kiɗan amada.
Yau za a yi daɓe gidan wance.
Yawwa.
Tun da za a daina daɓa.
To ɗan dama dama ta in kace turkaka, wataƙila mata da yake suna ɗan biki ana zuwa a ɗauko su a yi abun nan.
Turkaka, wataƙila Haka ne.
To amma kana zuwa kai musu magana kace mai amada ko abun yanzu kamar misali 'yan kama.
A yanzu ba su ma san su ba.
To 'yan gambara su ma da wahala ka sami. Amma akwai ɗin. To irinsu in aka dawo da su.
In ka ɗauki ko da a kiɗa na sarakuna da su kotso, su banga.
Na sarakuna su kotso, Yawa, su banga. To duk zaka ga Babu.
Yanzu ma akwai wanda bai san ma take ba. Su talle.
Duk babu, duk babu. To shi yasa ya kamata mu yi wa kanmu adalci, mu dawo da abubuwan nan, kar daga baya 'ya'yanmu da jikokinmu su zo su ga cewar ba mu kyautata musu ba, Mun lalata al'ada, ba su san komai a rayuwarsu ba. Saboda haka in aka yi wannan, insha Allahu su ma za su tashi sun ga cewar muna kishin abun, su ma Allah Ubangiji ya taimaka su yi kishin abun, abun ya ɗore, kowa ya san daga ina aka fito kuma a shirya ina za.
Manajan darakta, mun kalli sana'ar Malam Bahaushe ta al'adu da aka gada. Bari in fara daga cikin ƙwaryar birni kan mu tafi sauran ƙananan hukumomi na birni da kewaye. Gaskiya a yankunan ƙananan hukumomi. An san ci Kano ta shura, na ɗauki ƙaramar hukumar birni daga Ƙofar Mata, Karofin Zage, Karofin Ƙofar Mata. Wasu suna kallon wannan kamar wani guri ne kawai na cin abinci, babu wani tarihi ko al'ada da ake so a gina a gurin.
To ai a ce waje ne na abin nan, waje ne na sana'a kuma da al'adar. Saboda in ka duba tarihi na ba wai okay, tun da ka ce mu takaita zuwa birnin.
A mu ce mu je zuwa Yadda muka gama sai mu faɗaɗa.
Ita marina ta Malam Bahaushe generally, Duk inda take.
Duk inda take. Ga ta nan a Kura, ga ta a Tofa, ga su a gurare da dama a Kano.
To in ka duba za ka ga hanya ce ta samawa mutane sana'ar yi. A wancan lokaci wannan sutura sai wanda ya isa shine zai sa su. Kamar misali gaban hankaka.
Ba kowa san ta ba.
Ba kowa ya santa ba. Kuma za ka ga duk inda ka ga mutum da gaban hankaka, yawwa, duk inda ka ga mutum da gaban hankaka, ka san wani ne.
Kuma yanzu ga ɗan China ya aro ta yanzu yana Ƙasaitacce ne.
Ƙasaitacce ne. To ta zo yanzu babu ita, ba dalilin ta sai wanda 'yan China suka zo ake wa wagan bari. To kaga wannan ya ba wa mutane sana'a kuma sun riƙe iyalinsu da ita suka dogara. Kuma wannan sana'o'i, misali kamar ita rini, ai ba za ka raba tarihin Malam Bahaushe da maganar marina ba. In ka ce Malam Bahaushe tarihinsa ya fara daga shekara 1000 Da ta gabata, to dole za ka ce marina ita ma ta yi shekara 1000.
Da ta gabata. Marina. Tunda a lokacin ma ka ce ba sutura, ai dai akwai fata da ita kanta sai an yi jimata.
Akwai fata. To ka gani, saboda in ka duba duk kayan da ake amfani da su wajen rinin nan, mafi yawansu duk ba wanda ake shigo da su.
Na gida ne.
Kaya ne namu na gida.
To yanzu an ka ce bagaruwar da za a nemo
Da baba da bagaruwar da waye duk gaba ɗayan su.
Yaran yanzu da ake tare da su ba zai ga ma bagaruwar ba bare babar.
Toka da sauransu. Babu. Babu. To ka gani, ba wani abu bane wanda wasu suka zo mana da shi daga ƙasar waje.
Masu tsada.
A'a.
Namu ne.
Namu ne, mu muka ƙirƙiri abunmu, iyayenmu da kakanninmu, saboda Basira da fikira da Allah ya ba su, suka yi wannan abu ya zo ya zama sana'a mutane suke.
basira.
Misali, rawani dan kura.
Dan kura.
Wanda ya shahara kusan ko ina, ba wanda bai sani.
In ya sha shuninsa.
In ya sha shuni, tun daga Kano har Algiers ba inda ba za ka ga rawani dan kura ba.
Yanzu mun zo sai Dan Morocco muke cewa.
Subhanallahi, inna ilaihi To amma kuma har yanzu abin al'ajabi sai kai mamaki, har yanzu wannan rawani dan kura har yanzu Ana safararsa kuma.
Inna ilaihi raji'un. Yana da kwarjini. Da yawa suna barin ƙasar nan.
Har yanzu akwai waɗanda suke safararsa daga Kano har zuwa Algeria.
Har China.
A China.
Kuma a sake dawo mana da ita wata siga.
A ƙwarai da To alhamdulillahi wato Yawa idan To.
Marina ke. Bari tafi nan makwabtanka. Tunda a Sagagi muke magana, daidai Ƙofar Na'isa. Ita ma da an yi wata marina da ta shuhura, zan ce ko Karofi. Ana tunanin farfaɗo da irin waɗannan guraren.
Na zamani ko?
To duk da na zamani ne, yara suna ganin gada suke.
Eh, to ba laifi a tunanin, wato mu abin da yi dambu yayi yawa aka ce Baya jin mai, duk da wasu sun ce man ne ba yawa.
Yawa baya jin mai. In aka zuba duro zai ci ba.
Yawa. To amma dai a gaskiyar magana shine abubuwan da suke gaban gwamnati na dawo da ko kuma inganta waɗannan abubuwa gaskiya da yawa.
Al'adu da aka
Abin da zai faru shine muna nan muna ta ƙoƙarin yadda za mu samu haɗin gwiwa da masana'antu masu zaman kansu waɗanda za su shigo su taimaka wa gwamnati yadda za a farfaɗo da wannan abubuwa. Saboda abin ya yi wa gwamnati yawa.
Hannu ɗaya
Abin da yawa. Da wanne za a ji? Da ba da ilimi, da kiwon lafiya, Harkar noma, harkar tsaro, da wanne za a ji?
Tsaro.
Saboda haka tunanin da muke yawa na al'ada su bunƙasa, saboda su suke motsa tattalin arziki na al'umma.
Kuma ana son ƙananan sana'o'in nan na al'ada su Su suke riƙe al'umma.
Yawa. To.
To tunda mun taɓa marina, mu kalli kan mu fa kusa da su, mu tafi dukanci. Sana'ar dukanci ita ma sana'a ce ta Malam Bahaushe da aka gada.
Ita ma kamar
Iyaye da kakanni. Kamar rini. Da ita da can ban sani ba ku ne kuka ga jiya ake yin aka ce bante.
Ka daina cire kanka
Sannan akwai irin takalman nan na faɗe faɗe.
Faɗe, sambatsai.
Sambatse. Duk ta kai al'ada ce da aka gada.
Ita kanta dukancin akwai ɗan wani guri da ake na gudanar da sana'ar kamar wata ma'aikata a shago. Yanzu ta koma ta zamani. Kuna jin yaran da yanzu suka rungumi sana'ar dukancin ta zamani, ya za a karkatar da su su koma irin yadda aka gada iyaye da kakanni?
To abin da zai abu akwai magana ta rashin jin daɗi. Rashin jin daɗi shine tsayawar da muka yi aka bar mu a baya, shi ya haifar mana da halin da muke ciki. Wato ita duniya sassauyawa take yi. Misali yadda muke yin takalma na hannu a da na gargajiya, ai komai.
na gargajiya, mai ɗinki,
To Allah cikin hikimarsa sai ya kawo wani zamani wanda aka ƙirƙiro mashin wanda kai za ka yi kwana 3 watakila baka haɗa takalmi ɗaya ba. Amma in kana da mashin, Na'ura ta zo, a rana ɗaya sai kai takalma 50, 100, 60, daidai gwargwadon girman injinka.
na'ura ta zo.
To alhamdulillah, kamar yadda na ce, mai girma gwamnan jihar Kano, Allah ya saka masa da alheri, Allah Ubangiji ya tsare gabansa da bayansa. Ya yi tunani kamar yadda na gaya ma akan kishin harkar al'adu. So sai aka sake naɗa wani kwamiti na harkar fata. Wannan kwamiti na harkar fata an zauna an tattauna an yi duk abin da zai yiwu, an gabatar da rahoto, kuma har ya amince an ba da waje inda za a kafa masana'anta ta yin takalma. Wannan majema ita za ta riƙa ba da fata.
A ƙofar matan da ƙofar bande dukawan.
Eh, daga dukawan. In ma ba a yi ba da dukawa, za a samu wani waje inda za a samar da abin nan majema ta fatar da za ta wadatar da ita wannan masana'antar ta takalma.
Abin da ake buƙata.
Kuma abin daɗin inda za a riƙa yin takalman ga su ga kasuwa. Ba Ga wuri ga waina.
Ga wuri ga waina.
Nan bayan Festival Primary School akwai wani kududdufi da aka cike shi da shara da waye da waye.
Da an gama a shiga kasuwa.
To saboda wannan hangen nesa na mai girma gwamna, an je an kwashe shara, an yi kiliyarin wajen, kuma za a gina wannan masana'anta ta yin harkar takalma, belt, alabe da duk sauran harkokin kayan fata.
Amma ganin shara kuma za a samu abin yi.
Insha gabaki ɗaya insha Allah ba abin da ba za a jallo har gafaka.
Har jallo ma za a iya dawo da shi Ko ruwan ko jallan yanzu ba zai ɗauki ruwan ba. Har gafaka.
Duk gaba ɗaya.
Amma babbar rigima shi ne yanzu dukawan na zamani ba za su ɗinka laya ko guru ba, sun manta da tsarin da aka to da shi na al'ada. Yau ya kamata a irin wannan tarurrukan na al'ada da za a yi.
A ce Masu rufe guru da laya.
Dukawan su fito mu gani. Masu rufe guru, masu rufe laya.
To ba zan ci yawun kwamitin Arts and Heritage ba ne magana Saboda su suka tsara irin waɗannan na al'adu da waye da za a yi.
A wannan wurin na. Me za a yi? To tunda mun kalli
Kamar magana da kai laya da guru. Ai har yanzu akwai masu rufe laya da guru.
Amma dukawan tsofaffin karewa suke.
Eh to wanda da yake rufewa kusa da mu baka ce mara to ina jin
Bai kai sa'an kafaran ka.
A zai kai sa'a na.
To kaga Ana kiran 70 da.
Ka ba ka ce ma tsoho ba. Waye 70? To ko 70 din ban kai ba. To akwai masu yi harkar dukancin har yanzu na gargajiya akwai masu yi.
Sai ka ga wani zane ake mata kaci
Illar shine kamar yadda ka faɗa, mafiya yawan su tafiya suke. Amma Allah Ubangiji cikin hikimarsa ana samun yara kalilan waɗanda suke sana'a.
Ba kuma yaran ba sa ƙoƙarin su koya.
Yanzu kamar misali in kai maganar sirada, sirada na doki.
Na yanzu magana sai da ma ko zai ce gashi.
To ka gani, amma alhamdulillah har yanzu in ka shiga kasuwar Kurmi akwai rumfunan su suna nan suna yin harkar su na fatu da na kayan dawakai gabaki ɗaya.
Na fatu, na kayan
So irin su wannan za a yi ƙoƙari a taimaka musu, a tallafa musu.
Na fahimce ka wannan yunkurin da gwamnati za ta fito da wani tsari na bada jari.
Na baya Na bada kamar yadda ake kamar yadda gwamnati ta saba duk kusan wata za ta yi mutane za a yi amfani da wannan dama insha Allahu a taimakawa duk masu sana'un gargajiyan nan yadda za su ci gaba, yadda 'ya'ya da jikoki su ma za su yi sha'awar abin su tashi da kishin.
In an ga sana'a Saboda za a amfani da
Saboda abin da ya sa ba sa sha'awa shine daga na gaba akan zurfin ruwa.
Akan ga
To sun ga iyayensu da magabatansu yawwa suna barin sana'ar saboda ba a samun wani abu.
Suna barin sana'ar. Kuma an kai gabar da yanzu yaro kunya faɗa sana'ar gidansa ta gado Wanda ita kanta ba ƙaramin koma baya ba ne.
Da wannan. Da wannan Kwarai da gaske.
Tunda malam
To ya tashi ya ga mahaifinsa watakila ba kuɗin da za a sayi koko da kosai a gida, sai an yi karime karime. Kuma ya ga ubansa ya fita sana'a ba a samu komai ba. Ya za ga min yadda zai sha'awa shi ba.
Tsakani da Allah, ai ba zai ba. Amma inda zai ga mahaifinsa ya fita ya dawo, yauwa, ya dawo ana walwala da nishaɗi da wadata, to alhamdulillahi shi ma zai yi ƙoƙari ya je.
An tsotsa hannu a
Yauwa, shi kuma uban ba zai so ɗansa shi ma ya shiga wannan halin ba, saboda shi ya san a halin da yake ciki. Saboda haka sai ya kai shi ya boko. In ya yi boko, ba za a nuna masa wannan hanya ta sana'a ba, sai a nuna masa harkar boko, ya je aikin gwamnati ko aikin kamfani, shine zai samu ya rufa wa kansa asiri.
Tun da batu muke na sana'o'in da aka gada na Malam Bahaushe, mu ɗauki wanzanci, wanda shi ma na cikin abin da ake sa ran baje basira daga ɓangaren wanzamai a lokacin wannan al'amari. Wani abu da ake ganin kamar ya saki wanzamai ko kuma al'adar Malam Bahaushe ta sake shi, ka fara daga kan aski. Da a ƙasar Hausa gidan da ma wanzami yake zuwa aski ya san gidan da wa da wa yake zuwa aski. Idan ba gidan da ya gada ba ne na aski, ba zai aski a wannan gidan ba. Ko kaciya ko wani abu da al'ada na harkar jego. Ban sani ba a wannan kalan kuwa ko kuma kalli kowa ɗin kamar yadda ka ce gwamnati da ta yunƙuro da shi. Irin waɗannan abubuwan tasirin sai ake kallon sa.
A to alhamdulillah, kamar yadda muka ce dama al'adu na gargajiya da yawa da sana'o'i duk za a zo a baje kolin su. Misali kamar wanzamai, na tabbatar da dama na sani an yi magana a kwamitance, suna cikin waɗanda su ma za su zo su Babu, babu.
Domin ba garin da ba sarkin aska.
Za su zo su baje kolin sana'arsu.
Sai dai sarkin aska ko sun zama masu kilifa.
A abun mamaki, in ka zo za ka gani da yawan su ga su nan ba sa amfani da kilifa.
Suna rataye zabira.
Eh, suna rataye da zabirarsu da komai. Ko yanzu ni mai wanzami na da zabirarsa yake zuwa.
Akai ba ka zama akan kujerar nan mai juyawa?
A ba na zama, wallahi ba na zama. Wanzami ne, local wanzami. Walle bambanci da yake da shi saboda wannan cuce-cuce na zamani da suka shigo.
Ka sai askar ka.
Yau a'a, ba ma na siya na ajiye ba. Reza ce zai karya zai shiga, yana askewa ya yada ita. To suna nan kuma suna yi, kuma za a ci gaba, ba za a fasa ba, ba za a daina ba. Kamar yadda ka faɗa, duk gaba ɗayan mu san da muka tashi mun san akwai wanzamin gidan, kowa ya san wanzamin da unguwar zoman gidanmu duk mun san su.
Da unguwar zoma gidan su
Misali wanzamin gidanmu sunansa Malam Sale, Malam Sale wanzami.
In ba shi ba ba zai taɓa
In ba shi ba ba mai taɓa da kaciya da aski da cire beli, duk wani abu na al'ada da ake na wanzanci, to shine yake.
Wani abu na al'ada.
To haka rayuwar take. To aka zo tafiya ta yi tafiya, duk da wani ci gaban ci gaba ne, wani kuma na mai haƙar rijiya ne.
Yanzu dai an daina, yanzu zai wanzami ya daina cire hakkin wuya.
To amma Ai mafi yawa an daina.
Kaga
Mafi yawa an daina, mafi yawa an daina.
Kuma duk ɗan shekara 50 baya an cire mashi.
Eh, An cire mashi.
Amma yanzu an ce wai cuta, ciwo, gashi nan dai sai
A wani zubin in kai ta ɓarawo sai kai ta mabi sawu.
sai abu ta mafi.
Ana samun akasi da kurakurai. Wasu za ka ga ba su iya ba, irin sun gada ɗin ba su tsaya sun ƙware sun koya ba. Saboda haka giringidi shi ko da watakila waɗanda za su yi ɗin ba sa nan, sai su ce za su yi.
Karambani. Musu.
Saboda haka in suka zo suka yi, sai a samu akasi. Watakila a buge da rashin lafiya da waye da sauransu. Zan baka misali guda biyu. Akwai yarinya da take kamar ƙanwa a gona. Ta girma har da 'ya'yanta. Allah cikin hikimarsa abin ya dame ta. Sai aka kira wanzami. Wanzami yana zuwa ya cire.
Cire hakkin wuya.
Eh, da ya cire. Gama dai a taƙaice wannan shine ajalinta. Jini ya riƙa kwarara.
Ya ƙi tsayawa.
Ya riƙa kwarara yana shiga cikinta. Wallahi tallahi ajalinta kenan. Akwai ɗan wana shi ma da aka zo aka cire mar. Haka ma jini yayi ta kwarara. Da muka fuskanci haka, muka ɗauke shi muka kai shi International Hospital. Aka je aka yi ta ma allurai, aka ƙara ma jini. Yana fa jariri. Shi yana jariri, ita ko waccan Ta girma.
Ta girma.
To Allah Ubangiji ya sa aka yi abin nan ɗinsa. To yanzu misali
Saboda haka su ma sarakuna askan wato su koma daga ƙasa. ‘Ya'yan nasu kar su bari su saki abin da aka gada na
Yawwa, in za su yi, su bari su ƙware.
Su ƙware.
Ba wai na fara Yawwa, in ka zauna ka ƙware, duk abin da za ka yi sai ka yi shi cikin nishaɗi da nasara.
Sauri ake ba.
Ba a zo a
Kafin mu ta daga cikin sana'o'i mu faɗa wasannin al'adun gargajiyan da ake sana'a baje. Akwai wata sana'a da ake kalla a ƙasar Hausa, ita da Bature ya zo ma ita ya runguma, kuma yanzu ta zame mana ita ce abin kallo, sana'a saƙa. Yanzu wataƙila idan na ce a birnin Kano da kewaye kaf ƙananan hukumomi shida mu tafi a samu masaƙa. Wataƙila wani dai wanda zai fara cewa mai sauraron mace da masaƙar Gaskiya Textile.
Ita ya sani, ita ya ji ana faɗa. Ko wata masaƙa ta sarrafa ka, amma dai ta gargajiyar a ce da kunkurunta da takwala
Da ɗan jifa.
Da jifa.
Da ƙoƙiya.
Da ƙoƙiya, ban sani ba.
Da hanjin ƙoshiya.
Ban sani ba zan darakta, irin waɗannan sake da aka yi.
To
Kwamitin ku ya zauna ya kalli wannan al'amura.
Wato abin da na gaya ma Malika, abin ne abin takaici. Wallahi ka ji na rantse ma. Sanda na tashi kakanni na mata na tarar da su suna Suna kaɗi, suna saƙa.
Suna kaɗi.
Ba kaɗi da saƙa ba, hatta yin zanin gado da rigar matashin kai.
Bare gwado.
Da gwado da majanyi.
Da luru.
Da luru, wallahi duk na tashi na tarar da su suna yi. Amma tafiya da ta yi tafiya, kamar maganar da nema, zamani, tunanin boko, saboda haka sai aka tattara aka watsar. A yanzu dai a cikin ƙwaryar birnin Kano ban sani ba.
ƙwaryar birnin
Allah shi ya bar kansa sani. Amma Kano da girma, amma ba na jin ba na jin akwai inda za ka je ka samu masaƙa ta gargajiya.
Tunda Kano da girma. Za ka samu.
Ba na jin.
A ƙananan hukumomin nan guda shida.
Ba na jin, ba na jin. Amma tunda masu sauraro suna jin mu, muna da buƙatar ƙarin ilimi.
In mun buɗe waya wani ya gaya Ce guri kaza,
Yawwa, muna da buƙatar ƙarin ilimi, sai a sanar da mu, mu ma mun ƙaru.
To amma ranka da kamar yadda tarihi ya nuna, garuruwa irin su Kura, su Ɗanbatta, su Bichi, su wani ɓangare na Tofa. Shekaru 30 zuwa 40 baya da suka wuce an ga yadda ake yin saƙa guru, saƙa luru, Gwado, kuma kamar da ka faɗa a zo a ɗauke shi Majanyi.
Luru. Majanyi.
Hatta irin rigunan nan na Fulani mai kamar 'yan shara da kuma ɗan ulu bunjuwa a jikinta.
Bunjuwa.
A zo a bar da ita daga jihar nan a tafi da ita wasu ƙasashen duniya. Yanzu wannan ba a kallon cewa lokaci yayi da za mu farka?
Alhamdulillah, wato kamar yadda na gaya ma, zan dai dawo magana kishi na mai girma gwamna. Masaƙu da yawa a jihar Kano na gargajiya suna cikin wani hali na ha'ula'i.
Ba su ma a wasu wuraren.
Wasu wajen masu mutu. To, ganin haka mun sanar da mai girma gwamna cewar da Allah da Annabi a gidan gabas, Minjibir kenan, masaƙarsu nema take abin ya shuɗe.
Ya gagar ku.
Daga ba su da wani ingantaccen waje da za su zauna su yi sana'an nan. Kuma saƙarsu tana ɗaya daga cikin wadda take da inganci wanda A ƙasar Hausa, wanda Allah ya ji kan mai martaba Sarki Ado Bayero, mafi yawa duk a raunan da yake sawa ya fi amfani da ɗan Minjibir.
a ƙasar Hausa. Ronan.
Raunansa. To, amma wallahi tallahi yanzu Malikawa idan ka je misali A gidan gabas yanzu ruwa ya taso ko hadari ya taso fa to ba an tashi daga saka.
a gidan gabas. Irin rumfar da ake ma da ta zana yanzu.
Ina take? Ina take yar zanar duk ko ina kana daga kai rana na ganin ka.
Yar zanar
Ruwa na zuba shikenan. To sai muka sanar da mai girma gwamna cewar ga fa halin da ake ciki. Sai ya ba mu dama ya ce a guje mu san mu je mu san yadda za mu yi a gyara musu wajen.
Dawo da wannan tsari.
Saboda haka muka je muka zauna da su, muka tattauna da ƙaramar hukumar Minjibir. Chairman na Minjibir ya ji daɗin wannan abu, muka zaga da shi, ya nuna mana fili, ice nan yayi, muka ce yayi. Muka ce to za mu gina musu masaƙa, gini na zamani za a yi musu.
To labai na za a nemo su ɗan kunkuru ke kwane na abin da
Duk akwai, duk za su yi, duk za a yi. Tunda ai akwai masaƙan suna nan, duk masakun suna nan.
Takwala. Suna nan.
Suna nan suna saƙar. Abin takaicin shine yanayin da za su yi saƙan ne ba shi da kyau. An fuskanci abin da nake nufi.
Na fahimta. Ba kayan aikin, ba kuma yanayi.
A kayan aiki nasu suna da shi, amma Yawwa, bayan jari, yanayin gurin shi kansa na gaya ma fa.
To jari ko kuma ce. Filin ne.
Yan dirkoki ne na abin nan na itace da wani ɗan karen gado ko zana.
To ai ta dama ai ranka ne dama da inda masaka take idan aka aje kunkurin masaƙin Yana takawa, yana jawowa.
A can masaƙin yana nan. Ya rufe kansa. Ya rufe kansa. Ai duk ba mu ki a haka ba.
Na'am.
Amma abin da nake nuna ma, idan ruwa ya zo ya za a yi?
Da lokaci yayi da za a samu sauyi.
Tashi za a yi, ba za a yi ba.
An daina sana'a.
Idan sanyi muku muku yayi, ba za a yi To saboda haka shine za a gina musu waje
Ba za a zauna ba. A katange shi.
Wadatacce, a katange shi.
Ya zama wata ƙaramar masana'anta.
Yawwa, magana kenan. A tattara su gu ɗaya, kowa da layinsa na sakarsa. Gabaki ɗaya can ga Wajen makewayi, can an sa musu ruwa da tanki da ƙaton shago wanda za su baje kolin kayansu yadda baƙo zai zo cikin nishaɗi.
In an saƙa kawai rataye ta za a yi.
Su kawai saƙa su saƙa za a rataye. Baƙo ka zo kana da buƙata, gashi nan za ka gani, ka yi sha'awar kaza, nawa zai ka biya cikin nishaɗi da kwanciyar hankali, ga mabuga. To wannan duk
Wanda yanzu ba inda yana jin a Kano banda unguwar Marmara dai ban sani ba yanzu ko Na zamani, mabuga ta zamani.
Marmara. A sai yara da suke na zamani. Inda aka dan samu ci gaba kenan. Yara an samu ci gaba, sun samu da kusan duk unguwa a cikin birni zaka je zaka ga guri uku, huɗu, biyar da mabuga.
Gaba. Mabuga.
To na san ita ma ta ɗan ragu yanzu, amma still akwai. Still akwai.
Saboda kayan zamani yanzu sai an doke su.
Yawwa, to alhamdulillahi, wannan yana ɗaya daga cikin abin da zamu yi na inganta sana'o'in gargajiya.
sana'o'in da Tunda har yanzu a Minjibir muke wannan batun, ka taɓo gidan gabas na Minjibir, har yanzu akwai wani yankuna na Minjibir irin su Kantama Babba, su Kantama Ƙarama.
Kantama
Za ka samu har yanzu su sana'an nan ta kaba, a saƙa faifai, a saƙa mafici, Har da irin adadin na ake dan na ga akwai lokaci da na ga Turawa ne ko wasu mutanen Dubai ne suke zuwa a cikin Kantaman su saya, kuma kaga an zo a filin jirgin sama ana auna su.
faifai da mafici, ƙwarai da gaske. Adudu, ƙwarai da gaske. Ana Ai, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Irin waɗannan sana'o'in su ma na hannu suna daga cikin waɗanda masu su za su baje kolin su.
Kwarai da gaske. Ai duk duk wani ka gane magana ita shi yasa aka shigo da ƙananan hukumomi.
Tabarmar kaba. Karauni.
Ba lallai mu mu san abubuwan da local government take.
abin da wancan gari ya gada.
Amma su da suke local government din, su suka san abin da al'ummar su suka iya, suka san abin da al'ummar su za su zo su nuna. Shi yasa aka shigo da su, da su ake taron nan gaba ɗaya, duk abin da ake da su ake. Sun san me za a yi. Saboda haka duk wani mai sana'a ta gargajiya muna sa ran zai zo ya nuna irin sana'arsa, kuma gwamnati za ta duba ta gani a ga ina ya kamata a taimaka masa saboda haɓaka wannan sana'a tasa, yadda 'yan baya su ma za su ci moriyar.
Da kai magana ƙananan hukumomi yanzu, ka ce Dawakin Tofa ta shura a tulu tukunya. Saboda ka yin ma da za a yi da shi, a zo da shi a baje a
A zo a yi, a zo a yi, a zo a yi.
a ga yadda al'amarin ke.
Baƙi su ga yadda ake yi. Kuma kamar yadda kai magana Dawakin Tofan, ita ma Dawakin Tofa ita ma mun je wajen tukwana. Mun je mun zaga da ciyaman, mun gaya masa a bisa umarnin mai girma gwamna muke na inganta wuraren al'adun gargajiya da kuma sana'u na gargajiya. Saboda haka Dawakin Tofa tana ɗaya daga cikin inda muka zaɓa mu zo saboda inganta gurin gina tukwanen nan. To ya ji daɗi, muka zaga da shi, shi ma ya nuna mana fili inda yake so zai bayar yadda za mu gina abun nan, maginar tukwanen.
Gurin tukwane,
Can za a yi musu na gargajiya da wajen gashi da komai duk na gargajiya.
Har da za a nemo yayin a gasa da karan.
Yawwa, gefe kuma za mu yi tunanin yadda za a yi na zamani, yadda in kana so ka koyi na zamani ka zo ka koya, in na gargajiya kake ko kuma na gargajiyan ka iya kake so kuma ka hada da na Yawwa, yadda dai abun ba zai gushe ba.
Ka koma na zamani. To ban sani
Kuma local government muke jira yanzu su ba mu takardar mallaka filin, amma zane, magana harkar zane na abin nan, duk suna Duk suna Ministry of Works.
da magana aiwatar da aiki da gwamnatin Kano.
Mun sanar da su, mun ba su abin da muke so mu yi, za suna can suna lissafi da ƙididdigar abin da kowane aiki zai ci. Su muke saurare.
Idan da mun ɗauki ɓangaren yamma na Dawakin Tofa, in aka ce tukwane, ƙaramar hukumar Gaya a garin Rege ne.
Rege.
To wataƙila su sun zama na zamanin ma. Domin idan mutum ba ya sani ba aka je aka ajiye masa wani abin da aka gina a garin Rege, sai ce shigo da shi aka yi daga Turai.
Haka yake, haka yake.
Kun kalli irin wannan fasahar ci gaban da aka samu na zamanantar da sana'o'in da za a yi wannan bikin.
To ai duk magana kenan. Kamar yadda na gaya ma, dambu in yayi yawa baya jin mai. Mun ɗan zazzaɓa ne a cikin wannan kasafin kuɗin na wannan shekarar, wanda muna so mu gama da kashi na farko. Za mu shiga kashi na biyu, wanda za mu inda kuma ya kamata mu bi, su ma za mu bi su, kamar Regen da kake magana. Bayan Regen akwai wani abu na gari gaba da Rege somewhere. Na manta sunan gari, wani loko inda suke su kuma aikin kaba suke, suna yin jogo da Ba Balare ba ne.
Balare. To dan dai su ne suke harkar saƙa, Balare, Toranke.
Yawwa, To shi ma duk mun je da mun je duk mun ga yadda za a yi, kuma muna tunanin su ma yadda za mu taimaka musu a inganta wurin.
Kademi.
Muna tunanin watakila mu sa shi a kasafin kuɗi na shekara mai zuwa.
Ba ma muna ji ba, mun sa ma, saboda satin nan da ya wuce mun je mun kare abin da muka sa ma a ma'aikatar tsare-tsare da kasafin kuɗi. Insha Allah kuma in aka samu aka ba mu goyon baya aka tabbatar mana, za ka ga aƙalla ba ƙasar ba mun sami killata da inganta wuraren sana'o'in gargajiya kamar guda 20 A jihar Kano, in Allah ya yarda.
a jihar Kano. Masu sauraron mu, shirin Kan Ɗaki kuke sauraro a wannan lokaci da muke tattaunawa da manajan daraktan hukumar yawon buɗe idanu ta jihar Kano, Alhaji Tukur Bala Sagagi, wanda kuma ɗaya daga cikin 'yan kwamitin tsare-tsaren gudanar da bikin kalankuwa na nuna al'adu da gwamnatin jihar Kano ta shirya za a gudanar a Asabar ta makon gobe idan Allah ya kai mu a filin baje koli da ke na cikin birnin Kano. Kuma za a iya samun mu a tashoshinmu guda biyu na AM da FM da shafukanmu na sada zumunta, Radio Kano Facebook da kuma intanet www.radiokano.org.ng, a duk inda mutum yake a duniya don ba da gudunmuwarsa a cikin wannan shiri. Manajan darakta, mun ɗauko wannan shiri akan batun sana'o'i, har yanzu ba je ga wasannin ba dai. Akwai wata sana'a ita kuma ban sani ba a wannan biki na baje koli, masu sauraron biya za su so su ga irin yadda take sana'ar su. Ita ma sana'a ce a ƙasar Hausa da yanzu ko 'yan sun ne suke jin tsoron shiga ruwan, ko kuwa 'yan masuntan ne suka zubar da makamai. Ba san yadda kwamitin ku ya kalli.
To alhamdulillah, a cikin birni a da Kududdufai ne.
Tunda da kududdufi aka bi.
Nan 'yan su suke zuwa a yi su a sama kifi, a hau gora.
A hau gora.
To Allah cikin hikimarsa zamani ya zo yanzu kududdufan nan kusan babu. Amma akwai 'yan ƙalilan da ake ɗan Shiga ana ɗan zuba kifin suna yi.
shiga.
To a ita harkar su ba za ka yi ta ba sai inda ruwa yake. To kaga inda za mu yi taro ai babu ruwa.
Babu ruwa.
To kaga ba wani abu Amma maganar kamar maganar su da kake yi din, muna tunanin akwai bikin kamun kifi da ita hukumar yawon buɗe ido ta jihar Kano ta taɓa gudanarwa a Kusalla, ƙasar Ƙaraye.
Saboda haka masunta su ba su shigo ciki ba.
To a yanzu abin da muke tunani shine ya kamata a dawo da wannan Gasa abin biki na kamun kifi wanda masunta na jihar Kano gaba ɗaya za su taru a Kusalla a yi wannan biki, wanda daga baya muke so ma ya zama duk Najeriya, wanda kuma watakila zai zama na duk duniya.
a dawo tsari. kamun Kada ya zama abin da ake a Argungun za ka aro.
A yau Argungu ai nasu daban, namu daban. Kuma kowa dabansa zai samu, kasuwa ce.
Kasuwa ce.
Kuma namu na tabbatar ma da duk da wancan sun yi shura, amma namu zai fi ɗaukaka. Saboda Kano, kamar yadda na ce ma, ita ce cibiyar al'adar Malam Bahaushe ta duk duniya.
Fitila ce.
Duk al'ada in dai ba daga Kano ba, ba Kano ka zo ba, ba za ka wadata da cewar ka ga al'ada ba.
Idan na fahimci Alhaji Tukur Bala Sagagi, yanzu kana yi wa masunta albishir wannan karan sai dai su zo a 'yan kallo a wannan baje koli na al'adu da za a yi, amma dai su sha kuruminsu, nasu na tafe.
Insha Allah.
Za a fito da wani tsari wanda zai zama na tsari ne na masunta, su ma za a su ma kalan ko zai zama.
Insha Allah. A shi bikin abin nan kamun kifi za a yi.
Kamun kifi. To a irin wannan biki na kamun kifi shi akan saki.
Kuma su masuntan in sun sani, in Allah ya waɗanda suka je sun san cewar akwai lokacin da aka yi a nan Kusalla, to shi muke so mu dawo da shi. Saboda haka su zauna cikin shiri, in Allah ya yarda za mu nemi a bamu gwamnati ta taimaka ta tallafa a dawo da wannan gasa.
Shi kamun kifi da wasu lokuta guraren da ake yin su wani kifi ake samu a ce wanda ya kamo shi shine zakara a sake shi a cikin kogin. Akwai tanadi da tsari irin wannan da kuma a nan gaba in ta kasance za a yi a Kanan hukuma ta kaza ta ce to ga nawa kifin.
To ita gasar kamun kifi abubuwa ta ƙunsa da yawa. Wani zaka ga kamun kifin ne kawai.
Eh, salon yadda ya kamo kifin.
Girmansa da yadda ka kama shi, salon yin kamun da kuma Goron da ka hau ko kwale-kwalen da ka hau ko kwami ko ma mene ko kuma ninkaya kai Ko fatsa ko ma menene amfani su, kaga daki-daki, salo-salo daban-daban.
Da goron da aka hau. fatsa.
Bayan haka akwai, za a iya cewa kamar ninkaya ita kanta, daɗewar a ruwa, tsere a ruwa.
Tsere a ruwa.
To duk abubuwa ne da suka shafi mu'amala ta ruwa da kuma gasar kamun kifi, duk ake haɗe su a lokaci ɗaya a yi.
Mu'amala.
Saboda haka in aka yi aka gama, akwai kyaututtuka da ake raba kowane aji. Wannan ajin masunta masu kamun kifi gashi, wanda kifi ya fi Yawwa, wanda ya fi hawa gora, tseren gora, tseren kwale-kwale, ninkaya da waye da sauransu.
Wanda ya fiye hawa gora. Sanhon waye cika da wuri.
Yawwa. Yawwa, to duk Abubuwa ne daki-daki. Haka haka za ake rarraba su.
Duk da muna faɗa kalmomin da watakila 'yan yau lallai
Yan yau ba su a to sai ka dawo turanci.
To ana kuma turanci.
Ƙarshen ta turanci ma ba za su sani ba.
Saki saki al'ada. To manajan darakta, wani batutun da muna tabbatar sana'o'i dai mun kuma zo gangara kan mu koma ga al'adun wasanni. Ban san 'yan mai ganye a wani aji za ta tashi a wannan wa baje koli da za a yi bayan ka ce 'yan mai ganye ya haɗa masu maganin gargajiya. Watakila in ban ɓata ban ɗauko masu suna kada, masu bori, masu Danko.
danko da waye da waye. To a maganar bori, gaskiyar magana mun duba, mun yi duba na tsanaki, saboda duk abin da zai zo a ga cewar ka saba da shari'a da addinin musulunci, mun yi ƙoƙari mu kiyaye ta, saboda akwai wasu malaman suna ganin in aka yi maganar bori an shiga shirka.
Na addini.
To kuma duk abin da za mu yi bai kamata a ce za mu zo da abin da yake da shubha.
Shubha da za a samu rabon
Yawwa. Saboda haka ba mu yi tunanin ma mu sa an yi maganar, to amma saboda yanayi na harkar kare mutunci na addini, saboda haka sai muka ce a bar maganar harkar bori.
yanayi Da zaman lafiya.
Duk da dai ma da za a yi, ba wai borin za a hau ba, garaya za a kaɗa, a yi rawa, a yi wannan tumagujin a faɗi. To amma duk da haka Suna kada, to ka ji ka shigo da wani abu, kana magana na kada za a je wani.
Su na kada su zo.
Akwai abubuwa da yawa waɗanda duk an yi tunanin su a kwamitance, wanda daga baya aka samu aka ce to akwai shubha, za a yi tunanin cewar ana tunanin ko dawo da maguzanci ko abin nan.
Aka samu maslaha. Kuma sai aka ɗauki Waccan nasiha ta mai alari duk abin da aka kokonto a cikin sa.
Yawa Barinsa shi ya fi alheri. To sai muka yi amfani da wannan, sai muka ajiye su.
Na to duk da batu muke na gargajiyar, ai akwai su yan mai ganye. Wataƙila kafin zuwa likita na zamani mun san cewa akwai masu magungunan gargajiya waɗanda su ma ana biki irin wannan sukan zo su baje magungunan su.
A'a, ƙwarai ƙwarai da gaske.
Wani zai ce da zazzaɓi ake yi a sha Panadol ko chloroquine, ce to ai mu ta zargade da tsamiya da lemu irin dai waɗannan al'adu na magungunan gargajiya, su ma akwai hurumi da aka ware musu cewa yan mai ganye maganin gargajiya su ma suna da hurumi a kalan
Akwai ƙaramin kwamiti na wanda ake cewa Arts and Heritage, wato ya za a iya fasara shi da Hausa?
Al'amuran al'adu da zamantakewa.
Heritage.
To yawon buɗe idanu ne a To da gargajiya da aka gada.
Heritage, heritage. Yawwa. To akwai ƙaramin kwamiti mai kula da wannan, wanda Wanda na so mu zo da shi wannan zama na yau.
Aka gada. Na abubuwan da aka al'adun da aka gada.
To Allah cikin hikimarsa bai samu dama ba, ayyuka sun mara yawa. To shine yake da duk irin waɗannan na al'adu tsofaffi da sauransu, har su wannan dukancin da waye da waye da sauransu.
Wataƙila ungozoma za ta zo ta aji akwai abin nan da ake cewa hannu.
Wataƙila, duk Duk ba abun mamaki ba ne, saboda a kwamitin su ina jin duk sun tattauna akan wannan. Shi yasa da na zo da shi, kaga shi zai iya zai ƙarin haske.
Zai ƙarin haske a kai. To kan mu je ga hutun rabin lokacin wannan shiri, ya kwamitin ku ya kalli alfanu ta fuskar tattalin arziki a wannan taro?
To, ai wannan shine babban alƙibla. Tattalin arziki, ci gaban tattalin arzikin jihar Kano. Gajeren takadiri zan ma ƙwaya ɗaya. Mutanen da za su zo dole za su nemi masauki. Masaukin nan hotel ce. A hotel ɗin nan duk inda ya sauka, duk inda ya bada 1,000,
A nan zai bata.
Zai ba wa gwamnatin jiha 100. Idan kwana 10 ya bada 10,000, zai bada 1,000 kenan ko?
Haka wasu.
Kashi 10 cikin dama haka dokar mu take. Haka dokar mu take. Saboda haka kaga kuɗin shiga ya ƙaru ga gwamnati. Bayan haka masu sana'o'i, ƙananan sana'o'i, wasunsu duk za su yi ciniki. Wasu za su sai abin da za su ce za su tafi da shi guziri. Kaga masu ƙananan sana'o'i.
Tsaraba.
Yawwa. To uwa uba magana abinci. Kaga dole za ka zo, ba za ka zauna da yunwa ba. Za ka sai abinci za ka ci. Masu gidan abinci sun ƙaru. Manoma da suka noma abincin sun ƙaru. Saboda su suka noma abincin kuma aka je aka siyo aka sarrafa.
Suka noma abinci.
Saboda haka akwai alfanu mai dama masu yawan gaske wanda za a samu ta fuskar tattalin arziki da kuma inganta ita kanta al'adar da sana'a.
Ga kuma zamantakewa.
Ga zamantakewa. Za a sake fahimtar juna. Waɗanda ba san al'adar Malam Bahaushe ba za su zo su sani. Waɗanda kuma suka sani akwai abin da ya shige musu duhu, za su zo za su ƙara ilimi a kai.
Wataƙila mutumin Dogo Nono ya iya sarrafa abu dajin Falgore zai zo ya haɗu da wanda ya iya fura daga Gari.
Yawwa, ba ma na mu na gida ba, har na waje.
Na gida.
Za su zo za su kalli al'adunmu, za a fuskanci juna inda suke, za a yi tambaya, a ba su ansa, za su samu ƙarin ilimi. Wannan shine ƙarin amfanin da za a samu bayan tattalin arziki da zamantakewa.
To zamantakewar gurin tsarin zaman ƙananan hukumomi 40 da yawa. 44 da yawa.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ƙaranta akwai ƙaramar hukuma da za ta iya zuwa da abu da ya wuce 10. Tsarin yanayin gurin ya aka tanadi?
To kamar dai yadda zan gaya ma ɗin da tsarin shi kansa raba wajen. Kowace ƙaramar hukuma za a ba ta fili inda za ta baje kolinta. Wannan akwai ƙaramin kwamiti shi ma wanda shi ne yake da alhakin raba guraren da kowa zai kama.
Kula da guri.
Suna nan suna ta aikinsu, ina jin koma sun gama. Abin da ya rage wataƙila mu je su fara nuna wa mutane inda za su yi amfani da shi.
Akwai wani adi da aka ba a ƙananan hukumomin nan 44 cewa su gama fitar da jadawalin bukatunsu dangane da wannan kalan.
Ai duk an wuce wannan lokacin ma. Duk an wuce, duk an wuce.
Yanzu municipal ta faɗi me za ta yi ta
Duk an wuce wannan lokacin. Yanzu inda kwamitin abin nan sun zo, duk za su gaya ma wannan tsarin da suka yi. Za su gaya ma local governments ɗin da suka ba da wurin da aka ba su da waɗanda wataƙila ba su ba ko kuma wani abu da ya jibanci wannan lamarin. Akwai ƙaramin kwamiti mai kula da rabon wuraren.
Na ta fuskar tsarin lafiya fa?
Lafiya akwai jami'ai harkar tsaro da lafiya. An ɗau matakai ingantattu na samar da malaman asibiti da ambulance da jami'an tsaro na farin kaya da kuma masu uniform. Na ɓoye kenan ko?
Na ɓoye, mutanen
Mutanen ɓoye, akwai mutanen ɓoye, akwai na sarari. Duk an yi wannan tsari kuma insha Allahu in ka zo za ka gansu kuma za a yi aiki cikin natsuwa da kwanciyar hankali da tsaro insha Allahu.
Ganin cewa karan farko za a yi wannan al'amari, kuma na tabbatar masu sauraron mu wasu na can yanzu suna tsima na cewa za su shigo birnin Kano ranar Asabar, wataƙila lokacin da za a fara wannan shiri ko wannan bikin baje koli na al'adun gargajiya ko kalankuwa, duk da ma da yadda muka kira ta, shiga gurin, tsarin gurin, biya za a yi, kyauta ne, ya yi kamata abin kasance?
Kowa ya sha kuruminsa, kowa kyauta zai
Ai ba a ce a sha kurumin Kano da yawa.
Kowa ya sha kuruminsa, kyauta za a zo, amma kuma kar a yi zaton wai ina rudu za a yi. Dole akwai crowd control.
Akwai yanayin da mutum ya makara.
Yawwa, akwai, a'a, akwai yanayin da dole in za a yi, ya zan ce, controlling.
In za a tabbatar da tsaye
tsaro da yawwa, ba wai ta ci barkatai za a yi ba.
Ba duk inda ka zo ka share guri ka zauna.
Yawwa, dan an ce kyauta ne za ka shigo.
Akwai gurin da ka san na ɗan kallo ne.
Kallo ne, ka zo kai kallon ka can na masu nuna fasahar su ne, nan na masu girke-girke ne, nan masu saka wa, kowanne akwai muhallinsa. Saboda haka za ka zo ka zaga ka ga abin da kake so kai gaba.
In sai za ka kalla za ka yi idan ka kai tambaya ma ƙarin bayani.
In sai za ka yi ka saya.
Me aka tanada ko ya kaza yake. To kafin mu tafi zango na biyu, Alhaji Tukur Bala Sagagi, me fata ga masu basira na kayan al'adun gargajiya a wannan dama da za su samu?
Eh to wato ni fatan da zan yi shine Allah Ubangiji ya sa a yi wannan taro lafiya a gama shi lafiya. Allah Ubangiji ya sa kuma dukkan su masu wannan sana'o'i wannan ya zama ita ce mabuɗin inganta sana'o'insu da su da 'ya'ya da jikoki, ya zama shine sila na ɗaukaka jihar Kano gabaki ɗaya a bisa ƙoƙari da jagoranci na mai girma gwamna. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya sa a yi bikin nan lafiya, mu gama shi lafiya, a samu biyan buƙatar da ake nema.
Masu sauraron mu, kan ɗaki kenan na wannan rana, kuma mun saurari kashin farko na wannan shiri. Za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora a kashi na biyu. Daga cikin batutuwan kashi na biyun da za mu kalla akwai waɗanda suka shafi wasanninmu na gargajiya, sannan kuma za mu taɓa ofishin manajan daraktan hukumar yawon buɗe idanun, musamman yadda ake jin hukumar na ƙoƙarin tsaftace harkokin aikin otal-otal a jihar Kano. Masu sauraro, za mu koma ga Abubakar Balarabe da kuma Asma'u Tukur Dogon Nama a tashoshinmu na AM da FM domin mu sha ruwa mu kuma koma zango na biyu da shirin na kan ɗaki.
Gurin duk. Ya ban san me suke ci ba, ban san me suke ci. To kuma ga ba ku yan birni ba. Zo yaki.
Da Allah
A ba yanzu za a ba dama na sani. Eh. Ya ba su da wannan abin da yake a kanka. To ranka dai ba na ce ina mu'amala da ina mu'amala ina wani abun wallahi ranka wallahi wani abun Allah ne wani abun.
Ahmed ɗinka da
Eh. Wallahi wani abu ne yake ɗora ka hanya Allah ranka dai.
Wani
Ga wannan mako ga Khalil
ga
ya ja ne gaskiya ranka dai da lafiya ko eh. Guraren ne ranka da manipulation ake na kawai. Manipulation ake na.
Wallahi.
Yanzu idan ka je history and culture kace kana son a fito maka da inda ya fara aikin hajji a Kano sai ka kai ruwa rana.
Kuma akwai aka yi.
Akwai aka yi amma duk ba a gurin shi ko da ta ware shi a allo haka.
Amma Ƙwarai da gaske, a rubuce ba.
Socio original Islamic akwai down mutum da kaza suka koma kaza Ya aka fi a hakan kula suka shigo harkar ya aka fi amma mai gari
Eh, waye ya fara yi? Mutum nawa ne suka zo? Ƙwarai da gaske. Da wannan ya sunansa Haruna Tasi.
Haruna Tasi duk ba mu da
Kaga Haruna Tasi ga Lila ɗin tasa nan ya samu.
Samu. To abubuwa ne biyu za ka yi da an watsa da yanzu ka ga dai za mu shiga dambe kokowa yaƙi duk ba su.
Babu, babu.
Dambe yanzu yara za ka ji inyamuri yana dambe a Sabon Gari.
Eh, ƙwarai da gaske.
Wanda da duk ɗan malam Bahaushe idan in dai mahauci ne an san ɗan dambe ne.
A dole, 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 dole.
Kokowa ko a wannan lokacin kaka ta kowa ce a
Kowa da ma ya zo yi. Ai ko ba shi ne ake kalankuwa ba.
Ɗigo da ake na langa.
Lokacin da da in ka wuce ko da na je abin nan, da na je cikin sarki a kai.
Eh, kaga su ma masaƙa ne ƙwarai kuwa.
Ai mun yi magana da kai, mun yi magana da kai.
Eh, su ma masaƙa ne.
Ka tuna mun yi magana da kai. To nan na fara ganin kalankuwa tun suka ne. Wanda dai ta abin nan ƙauye ba wai ta san kabewa, real san kabewa, eh.
Ta san kabewa, eh, kaka ta yi kyau.
Amma nan ɗin wannan muna zuwa lokacin Audu da wannan yawwa wannan daga tushe grassroots.
Eh, can al'adun ne na sosai. Ƙwarai kuwa. Duk ka gan su nan bai santa ba. In ka ce ma san kabewa ba zai iya ma rubutu a kai ba.
Ka san me san kabewa? Farko ya ce ma wataƙila yanka kabewa aka ba ko? Ai ba ce mar kai mai Indomie ba.
Ka gan shi nan dai Allah ba zai gaya ba. Bare ka ce ma kana son ya ma littafi guda akan ya ma paragraph 10 akan kan gida.
Ai ma kana yi man magana Indomie zai ma labarin dahuwa kala kala.
Eh, zai ma. Ko uwar gona.
Eh, duk ba
Duk bai san ta ba ranka.
eh, ina. Ai muna tare da yara nake musu magana nace kama. Yace me kama?
Bai san ta ba.
Ce ko kama ce ai ba ce kama.
Eh. To wallahi ranka da hannun nan nawa na burga wuta ta tashi na yi.
Wuta ta yi kama.
Na samo kan ɓarawo.
Irin su bala bala.
Eh, suna idan na samo kan ɓarawo, na samo karan gero.
Bala bala lokacin duk ban san ta ba. Eh,
Duk haka sai na saci wuta.
wuta za ta tashi.
Wallahi sai ta tashi.
A sosai ba.
Ko idan duk ta ƙi in je in nemi farin dutse da dutse.
Da dutse ba ka sa aka ba ka buga.
In tashe ta.
Ina.
Ita kama gini ƙasa ake rarashewa.
Wallahi duk ban san wannan ba.
Mu dinga tura wuta sai ƙasan ya yi jajir.
Sai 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 ta yi sai a kwashe
Sai mu kwashe wutar. In muka zuba rogo da dankali sai mu rufe.
sai a rufe.
Mu ba shi kamar minti 20 ko nama.
Ko nama.
Mu ba shi kamar minti 30.
Duk ƙarfin kashi in ka ɗauko shi kana sa shi kana tauna shi zai ragargaje.
Eh wallahi.
Duk ƙarfin ka. Amma duk ban sani ba. In aka yi wannan kama ko wata tukunyar aka ci wallahi kwana za a yi ana zuba.
Muna ƙauye fa muka tashi ɓanna a gonar gwaza. Sai dai mu nemi ruwa. Kama kawai za a yi.
Kama kama ce dama.
Ko kuma mu tafi mu kama gafiya. A ƙarƙashin ƙasa za a
Ai nan ne muke tafiya abin nan ya sunansa abin nan wannan da kake faɗa dankali.
Farauta. Dankali eh ƙwaƙwala.
Nan cikin mahaha. Cikin mahaha ba wai ba.
Abubuwa sun tafi suna nan gidan Audu Bako.
Eh, nan za mu je mu abin nan ka bi saiwar dankali ana cewa dubi ka lalace.
Masu sauraron mu.
Masu iya magana na cewa a sha ruwa a koma gona, kuma shirin Kan Ɗaki na wannan lokaci yana zuwa muku ne tare da manajan daraktan hukumar yawon buɗe idanu ta jihar Kano, Alhaji Tukur Bala Sagagi, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin gudanar da bikin nuna al'adun gargajiya na Kalankuwa da gwamnatin jihar Kano ta shirya za a gudanar a ranar Asabar mai zuwa, wanda mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf zai jagoranci bikin buɗe shi a harabar filin baje koli da ke kan titin zuwa gidan zu, wanda kuma ƙananan hukumomi 44 da ke jihar Kano kowane ɓangare zai fito ya nuna bajintarsa. Mun tattauna sana'o'i daban-daban, kuma kamar da muka alƙawari a zango na biyu za mu kalli batun harkokin al'adu na wasanni da aka gada a ƙasar Hausa. Alhaji Tukur Bala, batun al'adu na sana'o'i mun tattauna su, za mu kalli wasanni, duk da mun taɓo a daki buzu malam, wanda shi ma yana daga cikin abin da Malam Bahaushe ya gada kuma yanzu aka yi watsi da shi. Ban sani ba irin waɗannan wasannin watakila masu sauraron mu su diga bakin mai ita, tunda mun samu damar sahalewa kai muna tare da kai a wannan ɗaki. Mu kalli waɗannan wasannin uku zuwa huɗu ko biyar: malam da ke buzu, kokowa, ɗigo na langa, shaɗi da kuma dambe. Wannan taro ya zai kalle su?
Ɓago, turna.
Ɓago ba Turna. Eh.
To alhamdulillah, kamar yadda na yi bayani, akwai ƙananan kwamitoci da suke kula da kowane fanni-fanni. Amma duk da haka akwai Akwai langa, tana cikin abin da za ita gasa ce ma za a yi langa, wanda kamar yadda muke faɗa dai, 'yan baya ba su san ma mene langa ba.
ɗan abin da za a ci. Langa ba.
To amma insha Allahu za su zo su ganta su santa, su san meye langa, ya ake yin ta, ya ƙa'idojinta yake, har a samu wanda za su yi Nasara yawwa.
da idonsu, ya zama zakara. Ka san ita langan ma uku ta kasu.
Eh.
Akwai ruwa ta sha, akwai ture shi, Akwai kawo shi.
akwai ruwa ta sha, ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kawo shi.
Saboda haka waɗannan guda uku.
Duk gaba ɗaya za a yi su.
Ka san
Gaba ɗaya langa, langa dai gaba ɗaya langa a sunanta na langa gaba ɗaya duk
mafi asari mafi akasari a ƙasa Hausa a dandali ko a maciya Akan gudanar da langa, shi ma yanayi na dare irin farin wata ɗan daren 12.
a maciya, eh. To kaga mu a nan kusurwa muke. Ƙofar gidan Wamban dai da kake magana. Nan muke yin tamu. Nan muke yar hula, mi ɓago, mi turna.
A ruwa ta sha.
Duk a nan muke.
A yi kawo shi.
Eh.
Kuma waɗannan uku duk za a yi takara a To amma dai tun da gargajiyar muke so mu kada malaman jami'o'i ko malaman kwalejojin ilimi su ɗebo mana ɗaliban Da suke koya na fannin guje-guje da tsalle-tsalle.
Duk za a yi. Ɗaliban su.
Shi kuma batun
Duk wanda zai zo yayi, ya zo yayi.
Shi kuma batun dambe fa?
Batun dambe, akwai 'yan dambe da za su zo su ma.
Na.
Za a yi abin nan gasa.
Wato kowane sarkin fawa zai fito da mazajensa.
Ta damben gargajiya.
Tunda da an san duk inda aka ce dambe abu ne da yake tasowa daga Mutanen Rinji.
Kowa ya fito da maza. A zo a kara. Na Rinjawa ba? Eh, ƙwarai da gaske.
Haka ne.
To akwai wasan dambe za a yi, akwai kokawa, akwai wasannin da yawa. Ba zan iya kawo su gaba ɗaya ba, amma
Akwai to ban sani ba Fulani suna jin mun an ce Kano sai a ce Hausa Fulani.
Hausa Fulani.
To za a yi shaɗin ko kuwa sun zama Fulasu?
Eh to, ai ina jin amma ba kamar yadda nace ba zan iya cewa kai tsaye ko a'a akan maganar shaɗi.
cewa kai tsaye ko a'a
Amma dai tabbas ina da yaƙini akan kokawa da dambe da langa.
Langa.
Eh, waɗannan ina da yaƙini akan su cewa za a yi su.
A daki buzu ko ba mu da shi?
A daki buzu su ma za su zo.
Ana sa rai.
Ana sa rai tabbas za su zo su ma. Za su Gaba ɗaya daki buzu troupe ɗin gaba ɗaya za a samu, za su zo, za su an shirya ƙwarai da gaske.
Har da 'yan butocin? A wannan wasanni da za Su kuma Fulani sun shirya suka ce za su shaɗi.
Su zo za a karɓe su.
Da dai mun san ba mazan sai a cikin Fulani mutum zai zama ango sai an yi shaɗi.
Sai a Sai an yi shaɗi. Dole ne, dole.
Saboda haka in suna ji yanzu ma akwai ƙalubale.
Ai duk mun gani da idonmu.
Na.
Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu. Mun je wasan shaɗi kamar yadda nake gaya ma lokacin da ina can ƙauyen. Duk inda ake shaɗi sai mun leƙa. Abin da ya kama da margu, marga,
Tinki.
Tinki, ƙauƙau, amara, kwagwalo, duk gaba ɗaya.
Mamara, 'yan lami, kwagwalo, Zaman da kai a saye.
Wallahi duk gaba ɗaya duk inda ake shaɗi sai mun leƙa.
An kai wa gabas zangon mata, Ganduje, Tattarawa,
Zangon mata gaba ɗaya, gaba ɗaya, jalli, duka, duka nan tsuken. To duk mun san da wannan, to amma yanzu bana jin ba, amma bana jin
Yanzu dai Allah sa Fulani suna Ai tsokar tasu ce ba sa son za a daka bakin girman mai zafin ya fita.
A'a. A'a, akwai maganar ci gaba za a ce wanda aka ce wannan harkar bai kamata a ce ana dukan mutum, yan yayi sunan su human rights ko yan human rights, To duk su dai irin su Su ne mafi yawa suke ta soke-soke a kai.
Ci gaba mai haƙar rijiya. To ai masu kare haƙƙin ɗan adam, Amnesty. Suka kawo wannan.
To in ka bi ta wani fannin kuma sai ka ga suna da alamar ƙanshin gaskiya, saboda wani Daga wannan Al'amarin sai barzahu.
al'amarin. Da wai ana kallon wai al'amari ne na jarumtaka, mutum ya zama namiji, saboda haka idan ya zama namiji dole sai ya zo ya nuna wannan ba ba shi da amarya.
To amma dai wannan Bajinta. Ya nuna wannan bajinta ba, ba haka ba ma zai samu Ba ma zai samu amarya ba. Wannan gaskiya ne.
A cikin Fulani. Amma yanzu sun zama fulasu.
Wannan gaskiya ne. To ai baka sani ba, akwai wasu al'adun fa wanda gaskiyar magana dama Allah cikin hikimarsa kuma maguzancin ne, abin nufi kafirci ne, mun kuma bar su.
Kuma an dai dan kauce hanya.
Da yawan mu Da yawan mu ai ba magana kauce hanya. Ai kafirci ne mutlakan. To amma alhamdulillah mafi yawansu da an bar su ma ba a san su ba, ba su ba dalilin su.
Ilimi ya zo. Ilimi ya zo.
Eh, mu ba masu ma mai magana a kansu dan ma kai a ji labarin su.
To amma irin al'adun mu yanzu an ce sai plus an faɗi magana akushi ya tafi.
A'a, Akusa suna nan.
Maganar zungu.
A wannan baje kolin zaka ga inda zamu baje koli da akusa da zunguru. Da A sun daina yi, sun daina yi, sun daina yi.
Kunshin ma fa yanzu an ce an daina na zunguru. Eh, mata Ko sai dai a zana.
Sai dai zane, fulawa, lalle, waye waye da sauransu. Wanda to ni ba malami bane. Amma ni na sunna wanda na sani shine wannan lalle namu wanda za a ɗauko a duka mace ta kwaɓa
Kuma bincike ya nuna cewa lallan namu shine ake ɗauka a fita da shi kuma a masa
ai su bari a dawo da shi ba, eh, amma su ba sani ba.
Da magani a gonar yaro.
Bai sani ba.
Alhaji Tukur Bala Sagagi, bari mu kalli ofishinka na hukumar yawon buɗe idanu ta jihar Kano. Ga bisa duk sanda ake irin tarurruka irin wannan da sauran al'amura na rayuwa, aka ga duk baƙon da ya zo burinsa ya sauka a wannan hukuma taka, ko daga ciki da wajen Najeriya. Ya dangantakar wannan hukuma taka a cikin shekaru 2 na gwamnatin Abba Kabir Yusuf da hukumomin da suke da ruwa da tsaki harkokin yawon buɗe idanu?
Eh to alhamdulillah, wato wannan shekara 2 na mai girma gwamnan jihar Kano, ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alheri. Allah Ubangiji ya maimaita mana. Wato gaskiya sunanta gaskiya. Kuma ranar wanka ba ɓoyen cibi. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa.
Sadaqata.
In banda marigayi Alhaji Audu Bako, Allah ya masa rahama, babu gwamnan da ya taɓa tsayawa ya kalli wannan ɓangare namu in banda mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. Babu. Ina tabbatar ma da wannan.
Kamar ya?
Ta kowane ɓangare. Harkar kula da aikin da kishin farfaɗo da shi kansa harkar yawon buɗe ido a jihar Kano. Misali, Kano Urban Renewal da ake. Ita harkar yawon buɗe ido abubuwa da yawa suke inganta ta. Na ɗaya, dole sai ka inganta hanyar zirga-zirga, sufuri. Dole ne wannan. To in ka ɗau Urban Renewal kawai, ya kake ganin Kano ta zama?
Alƙibla ta ɗau haka.
Yawwa. To shi kuma ɗan yawon buɗe ido abin da yake so, yana so wani zubin ya ga yanayi mai kyau.
Yanayi mai kyau.
Akwai lokacin da zaka je irin ka ga kana ina son ya ga ƙazantar. Dan akwai lokacin Yawwa, yayi mamaki, yawwa, yawwa.
Wanda bai saba ganin ta ba. Yana al'ajabin wannan.
Akwai lokacin da zaka ga lokacin zuwan Turawa overland da suke zuwa, zaka tun daga tourist camp wasu a ƙasa za a tattako, za a tattako, za su shiga duk irin lokunan nan na kasuwar Kurmi da waye da waye da ƙafa duk suna bi, su abun sha'awa ne abun, suna ɗaukan hoto.
takowa.
To amma gaskiyar magana akwai abubuwan da dole sai ka inganta su kuma wannan ɗin ya samu. Shine kamar yadda na yi magana harkar sufuri, wanda harkar sufuri a Kano alhamdulillahi ta inganta. Akwai maganar tsaro, alhamdulillahi la fahara, duk arewacin Najeriya ba jihar da take da zaman lafiya kamar jihar Kano.
In ka ce duk Najeriya.
Duk da to duk Najeriya, duk da fitintunu da ake kunno mana, to da ike Allah Ubangiji ya san gwamnatin tamu shi ya bamu kuma shi yake kare mu. Allah Ubangiji yana ta dirkake wannan mugun nufi na magauta namu. Saboda haka gwamna Abba Kabiru Yusuf ya yi matuƙar ƙoƙari kuma yana yi, za a ci gaba da yi. Kuma a yanzu maganar da nake ma, a cikin kasafin kuɗin shekara mai zuwa, wannan ofis namu na tourist camp za a sabunta shi, za a inganta shi ya fi yadda ike ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkin. Kuma a yanzu akwai fili ma da aka bamu wanda za mu yi ƙoƙari mu daɗa faɗaɗa wajen. Bayan wannan, ka duba makarantun nan na sana'a waɗanda aka yi rufe saboda rashin kishi. Allah Ubangiji ya sa mai girma gwamna ya ga muhimmancinsu ya sake buɗe su. A cikinsu akwai makaranta sukutun da guda Ta koyar harkar yawon buɗe ido da gudanar da hotel-hotel ƙwarai da gaske. So kaga ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah shi albarka, Allah ya saka da alheri. Wannan shine ɗan gajeren takadiri akan ɗan abin da yake Amma maganar inganta harkar yawon buɗe ido, na gaya maka kamar yadda na yi rantsuwa, babu gwamnatin da ta taɓa yi kamar yadda gwamnatin ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yi.
gudana a cikin haka. Wataƙila wata kalma da zan so kai masu sauraron mu fashin baki a kanta shine akan kira abin yawon buɗe idanu yawon shaƙatawa, ko a ƙwarancewa ko a bisa tsari, wacce ce kalmar?
Ai mun sha yin ƙorafi akan wannan fassarar. Saboda shi Malam Bahaushe kana magana yawon shaƙatawa, inda tunaninsa zai je daban.
An taɓa wata sharholiya.
Yawwa, to amma gaskiyar magana ita ce Yawwa, yawon ƙara sani ko tafiyar neman sani.
Shi yawon buɗe idanu ilimi ne. Mabuɗin ilimi. Sani.
Saboda in dai ita dai tafiya in ka yi ta, dama ai an ce mabuɗin ilimi ce.
Mabuɗin ilimi, haka Malam Aminu Kano.
Yawwa, dole duk za ka ga abubuwan da baka taɓa ganin su ba.
Ka ci karo da su.
Za ka ga abubuwan da za ka yi mamaki a ce ana yin su. Saboda haka duk za ka ƙaru da zamantakewa ta al'umma inda kake tafiya da inda za ka je da waɗanda ka samu ka tarar a gun. Saboda haka za ka ƙaru matuƙar ƙaruwa da ita wannan tafiya da kai. Saboda haka a ce mata yawon shaƙatawa da abin nan, gaskiya fassarar ba ta yi mana ba.
Fassarar ba ta yi muku ba. A bata
Kuma duk sanda aka ce mana shaƙatawa nan sai mun ji ba daɗi. A batta yawon buɗe ido, mun yarda a haka. Saboda buɗe ido yau ba sani ba za ka sani.
Abinda mutum bai sani
Yawwa.
Yana makance za ka sa Idan aka ce a jihar Kano manajan daraktan hukumar yawon buɗe idanu ya faɗi wuraren da aka fi bai da hankali ga baƙi da suke son zuwa yawon buɗe idanu a jihar Kano, me zai ce?
Yawwa, idon ka ya buɗe. Ai suna da yawa. Kaga muna da ƙofofinmu da badalanmu wanda rashin kishi yasa aka ragargaza mana ita. Wanda babu abin da za mu ce sai dai Allah ya yi sakayya. To bayan wannan akwai masallacin Juma'a na cikin gari. Yana ɗaya daga cikin mashahuran wurare tun tale-tale na sha'awa ga 'yan yawon buɗe ido.
Masu zuwa.
Yawwa, akwai Dala.
Da Goron Dutse.
Dalar ita kanta. Goron Dutse mafiya takan zo daga baya, amma Dala ita ce mafi mahimmanci.
Dalar. To ina bambancin Dalan da Goron Dutsen ne?
To ai da bambanci, saboda ita Dala ai nan aka ce mutane suka fara zama.
Na'am. A Kano.
Aka zo a Kano suna haƙar tama da ƙarafa da Eh, to ba abin da ba za a ce ba.
Wasu suka ce wasu suka ce Juma.
Ka san tarihi kowanne da irin yadda ya samu nasa.
Haka yake. Amma dai Dala ita ce tushe.
Amma Dala ita ce tushe. Saboda haka ga bayan wannan ga wajen sana'o'inmu na gargajiya, kamar misalin dukawan da kake magana, Majema, ga marina, ga ta zage, ga ta ƙofar mata, ga wacce duk da dai an cike ta ma ba ita ma ba dalili, karofin ma ba shi ba dalili.
Marina. Ban san ko dutsen Zirari shi a wani guri ake kallon sa.
Ga na Sudawa. To ga su nan da yawa.
Ga su Santolo.
Akwai Ga Santolo, wannan ka fita cikin wajen In wannan za ka yi sai ka tafi har Bebeji, ga gidan sarkin Bebeji.
wajen Kano.
To ga su nan da yawa, akwai wurare da yawa na harkar yawon buɗe ido. In ka dawo ga gidan Makama Museum, ga kuma irin su gidan zoo, ga gidan ɗan Hausa, ga gidan Falma.
Ga gidan Makama.
Kai, Allah Ubangiji ya saka wa gwamna da alheri. Gidan Falma ɗin nan, wallahi tallahi ina gaya ma mutane da yawa, nan ne gidan da gwamnan farko ko resident na farko ya fara zama a Kano.
Shi ya yake? A Kano?
Eh. Ka san a ina yake? Baka san shi ba ma kai.
Ya Gidan Nasarawa shi muke kallon a matsayin
Gidan Falma yana nan a cikin Government House.
Inda gidan gwamnati Can bayan Nasir.
Kana shiga Government House, kana shiga Government House, hannunka na dama zaka hango gini an gyara shi da makuba. Abin nan ɗinsa.
Tsohon ɓangaren 'yan jaridu.
Yawwa. Can tsallake. Eh, yana nan gwamna ya gyara shi.
Nan gwamnan farko, 1900 Lokacin Tura da suka zo
Gidan Falma, eh, resident na farko. Na farko nan ya fara zama. To ga gidan Beminsa, shi ma ana gyara. Ga gidan ɗan Hausa, shi ma ana gyara. So kaga in ka duba abin ba dai abin da za mu ce, kamar yadda na gaya ma, sai dai mu ce Allah ya saka da
Akwai wani guri akwai wani guri da mutanen Kano wataƙila ba sani ba ko hukuma ka ta kalle shi. Kwana-kwanan nan aka yi bikin cikar asibitin kula da dabbobi na jihar Kano, wato Gwale Veterinary, shekara 110. Wataƙila idan tarihi ya zo aka ce hukumar ka ta saka shi a cikin gurin da zai zama abin alfahari da kuma tarihi a jihar Kano. Ba san ko duk da kusa da Sagagi ne.
Kusa da makarantar mu ma.
A makon da ya gabata bikin cika shekara 110.
110, eh. Wato akwai tsari da ita hukumar tarihi da inganta al'adun gargajiya ta jihar Kano ta yi, wanda an tsamo irin waɗannan wuraren wanda ake so a sa su a cikin state monument.
Wasu wurare.
Da zai zama na tarihi.
Na tarihi na jihar Kano.
Kundin bayanan jihar.
Yawwa, to suna ciki duk irin waɗannan tsofaffin wurare, irin su printing press, su ginin NA, su Yawwa, a'a, wannan ai ba ginin tarihi ba, kamar gine-gine na tarihi da ya tsofaffi, kamar misali ina jin hadda su Government Technical College.
Su kwazazzaba 'yan kwando. Gine-gine na Ƙofar Nasarawa.
Ƙofar Nasarawa. Ina jin hadda su gidan asibitin Murtala shi kansa.
Filin Festival ɗin.
Yawwa, to suna nan da yawa.
Za a tsamo su.
Duk an tsame su. To abin da ya faru akwai, kamar yadda na ce, Allah ya saka wa mai girma gwamna da alheri, ya ba da dama a gyara dokoki na hukumomin nan guda uku, da hukumar yawon buɗe ido, da gidan namun daji na Audu Bako, da hukumar raya tarihi da inganta al'adu na gargajiya.
Tarihi.
To duk waɗannan abubuwa da muka lissafa suna ciki.
Za a zauna a
Ana majalisa na zartar da dokar, gwamna ya sa hannu, za ka ga gwamnati ta dawo da hankalinta gun, za a daɗa inganta su, a kawwame su, a gyara su saboda gudun lalacewar waje.
Mu koma ofishinka. Kwana-kwanan nan ake jin ofishinka ya bazama harkokin masaukan baƙi a jihar Kano, wato hotel-hotel. Akwai wani tanadi da hukumar take ne na ganin cewar tafiyar ana son a ƙara mata inganci?
To kamar yadda kace kwana-kwanan nan kuka ji. To alhamdulillah, saboda kusan abin da muke dama mun
Da kwana-kwanan ta aka har ka fara rufewa.
Ai shi ne abin da nake, ai tuntuni muke yi. To amma abin namu da yake Allah cikin hikimarsa ba wai Sauri muke ba, kuma muna yin abu cikin tsari.
gaggawa ake ba.
Ba da ka muke shiga ba. Muna da jami'anmu waɗanda muka ɗauke su kamar mutanen ɓoye. Za su fita A sirrance.
A sirrance.
Duk harka da ake yi a gun wanda bai kamata ba, za su ɗauko mana, za su zo mana da rahoto, wani har da bidiyo za su zo da shi. Za mu zauna a tsanake, mai duba na tsanake, mu fita, ba wanda ya san mun fita. Mu je mu zauna da su, gashi ga abin da muka, saboda haka mun rufe waje.
A gyara.
A ba magana gyara.
An rufe.
Wallahi mun rufe, wallahi mun rufe. Yanzu a nan in zan nuna ma wasu abubuwa, wallahi ba za ka yadda a Kano ba ne, wallahi.
A wayarka. Abubuwa da ake na rashin daidai.
Wallahi tallahi Wallahi ba za ka yadda a Kano ba ne. To Allah cikin hikimarsa, wato da muka ga wannan abu, labari ne ya zo mana, mutane sun yi shiri za a je a ƙona wuraren.
Saboda baɗala ko rashin daidai
Saboda baɗalar da ake. Da muka samu labari, sai muka tura jami'anmu na ɓoye. Suka je suka duba, suka gani, suka tabbatar. Suka zo mana da bidiyo na abubuwan da Gani ya kori ji.
Na abin da ke gani ya kori ji.
Muka zauna muka tsara fita, muka fita. Saboda abin da muka guda, daga yayin da aka ce an fita an yi wannan, an ƙona waje, abin zai zama rigima ta addini. An shiga Sabon Gari, an ƙona gidaje a Sabon Gari, saboda haka su ma za su ce za su rama. To ta Allah kaɗai ya san inda rigimar za ta tsaya. Saboda haka watakila ta zama rigima ta ƙasa gaba ɗaya. Sai muka yi abinmu a asirce, quietly, ba wanda ya sani.
Ya zama gyara kayan.
Yawwa, wai ai ya wuce gyara kayanka. Muka je muka samu mutane ɗaya da muka je har ya fara musu.
Cewa ba a haka.
Cewa ba shi ba a wajensu ba ne. To inda Allah ya taimaka, ga hotonsa, Bidiyonsa ya fito.
Ga na'ura. Yana cikin gudu.
Yana ciki, gashi ya zo ya wuce, ya sake zuwa ya wuce. Ka ce waye wannan? Nan da nan kuma sai ce shi ne, sai ya risina. To Allah a yi haƙuri, shi maraya ne, iyayensa sun mutu, waye waye, kaza kaza, da wannan sana'ar da yake biyan kuɗin makaranta. Muka ce to ka yi musu, ka ce ba nan ba ne. Ya ce wallahi ai abin nan. Muka ce to ku tattare kayan ku, ku fita gaba ɗaya, mun rufe waje. Muka rufe quietly, ba wanda ya sani. Allah Ubangiji ya kashe wannan wuta. To haka muke yi daki daki, muna tafiya muna yi. To idan kuskure ne mun yi kuskure da ba ma gaya wa duniya mu ce mun yi kaza, mun yi kaza. Amma hotel Amma hotel da club da muka rufe sun fi guda 50.
Wataƙila ko don a tunasar da mutane. A Kano.
Wane 50?
Yau ne yanzu aka tambaye ni aka ce hotel da ke Kano, zan ce bai 50 ba.
Muna da wajen guda 100 da wani abu ko 200.
A a Kanon da To amma to amma manajan darakta, Shi babu tsarin yin sa cikin al'umma ko gurin da ya kamata a killace domin samar da shi a matsayin masaukin baki hotel ɗin, kada ya zamana.
So waɗanda muka ƙwarai da gaske, waɗanda muka rufe sun kai sun kai wannan.
Wato akwai matsaloli da yawa. Matsala ta farko, akwai waɗanda suka je suka gina wurarensu. Daji ne gurin, ba kowa, ba mutane. Daga baya ci gaba ya zo ya same su. Wataƙila kuma sanda suka yi wannan ba su je hukumar raya birane an ba su shawara ko kuma an ba su dama su gina hotel a gun. To, akwai waɗanda kuma an ba su damar, su ma wataƙila lokacin ba mutane da yawa a gurin. Amma daga baya mutane suka zo suka same su. Bayan wannan akwai waɗanda kuma dama da mutane a gurin, wataƙila gidaje ne na mutane aka siya, aka bige, aka yi gini, aka ce an yi hotel. So kaga abun daki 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 daki. To abin da yake faruwa yanzu, abin da muke so za mu Fito da shi a sabuwar dokar mun an sa mata hannu.
fito da shi.
Dukkan hotel ɗin da take so ta samu lasin ko take so ta
abin da gudanar da al'amuranta.
Eh, ko kuma za ta yi sabunta lasin ɗinta, akwai buƙatar sai sun kawo mana building plan approval.
Tsarin ginin.
Tsarin ginin su cewar KNUPDA, hukumar tsaya birane kenan, ta amince. Sai sun kawo mana hukumar 'yan sanda ta amince da sauran dai hukumomi na gwamnati. Sannan mu tabbatar da ingancinsu, mu je mu tabbatar mu ma da kanmu, sannan mu baka lasin ko kuma mu sabunta ma lasin ɗinka. Wannan yana cikin abin da muke so mu shiga a cikin sabuwar doka. Saboda mutane da yawa suna ta ƙorafi ana zuwa ana damun su. Amma wasu kuma gaskiyar magana zuwa aka yi aka samu hotel ɗin a gurin. Saboda haka kuma hukuma ta ba su dama a lokacin. So yanzu ka ce sun zo sun dame ka, a'a, kai ka zo kai ka da su. To wannan muke so shi ma mu yi
Amma a Kano ana kallon har yanzu a ƙoƙarin gwamna Abba Kabir Yusuf na inganta manyan garuruwa su zama birane masu tasowa. Hukumar ka ta la'akari da cewa akwai wasu ƙananan hukumomi da karensu ya fara kai tsaikon na samar da masaukai na baƙi irin hotel.
A sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. Yanzu kamar misali, in ka je Bichi, in ka je Wudil, in ka je Ɗanbatta, Rano, duk kamata a ce akwai masaukan baƙi. Yanzu kar ka manta lokacin mulkin marigayi Alhaji Audu Bako, Allah ya ji kansa da rahama. Ai in ka duba akwai cattle rest houses. Akwai a Kazaure, akwai a Gumel, akwai a Hadeja, akwai a Birnin Kudu, akwai a duk mafi yawa zaka ai ba wani abu ne. Masauki ne yadda in baƙo ya zo zai samu muhalli ingantacce inda zai zauna. To amma yanzu duk mutumin da yake cikin wannan area, in ya samu baƙo ya shiga wata harka ta rashin jin daɗi. Sai dai a kai shi gidan aboki ko kuma ka matsa ko a bashi wani shago ko kuma a gidanka inda hali ka bashi To kaga akwai wannan buƙatar.
ko wani taro ya taso.
Saboda haka akwai waɗanda suka zo muna tattaunawa da su, suna duba yiwuwar inda za su gina irin waɗannan masaukai. Muna tunanin za mu tattauna da su yadda za a sami partnership, a haɗin gwiwa tsakanin masu zaman kansu da kuma gwamnati, wanda abin da ake kira PPP, wanda za a gina waɗannan masaukai misali.
Masu sauraron mu, nan gaba kaɗan za a iya samun mu a layin waya 07026334415 ko 07026334428 ko 09128575063. An dai ji yadda muka kwashe kusan awa 1.5 muna tattaunawa da manajan daraktan hukumar kula da yawon buɗe idanu kuma ɗan kwamiti a harkokin gudanar da wannan biki na kalankuwa na nuna al'adun gargajiya da gwamnatin jihar Kano za ta gudanar, wanda in Allah ya kai mu rana ita a filin baje koli da ke kan titi Gidan Zu, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf zai jagoranci bikin buɗe wannan baje koli wanda kowane mutum a ƙasar Kano yake da basirarsa zai fito i baje ta ya nuna. Alhaji Tukur Bala Sagagi, kafin mu fara koma ga masu layukan waya mu ɗauka mu ji me za su bayyana mana wannan kalankuwa, akwai wani kwamiti da aka naɗa da zai fito da ƙwararru don an gama za a fito a ga duniya da wane da wane sun yi shuhura a ɓangare kaza?
Ƙwarai da gaske, kamar ni a ƙaramin kwamiti ne na harkar girke-girken abincin gargajiya. Mun fidda tsari wanda za mu yi alƙalanci na waɗanda suka shiga wannan gasa, wanda ba mu ba ne a ciki, Wasu mutane muka ɗauko waɗanda masana ne akan harkar girke-girken abincin, kuma suna da ilimi akan harkar girkin abincin gargajiya, wajen mutum shida ko bakwai ina jin, su za su yi alƙalanci.
Daga baya a fito a bayyana su suka samu nasara.
Daga baya kuma Yawwa, har da kyauta ma za a bayar insha Allah.
Ashe abin babba ne.
A insha Allah.
Kowa ya je ya ɗaura ɗamara. Bari mu je ga masu sauraron mu.
Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Hello?
Na'am, assalamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Kuna magana da Abdullahi Sani Marmara.
Abdullahi Sani Marmara. Marmara ta birni ko ta gaya?
Eh, ta birni din.
To, masha Allah.
Yawwa. Na ji abubuwan da kuke tattaunawa.
Na'am.
Kuma abubuwa ne muhimmai na jin daɗi na wato alfahari.
Na'am.
To muna godiya da aka yi waɗannan tsare-tsare masu kyau.
Na'am.
Ubangiji Allah ya sa a yi su lafiya a gama su lafiya.
Amin.
To amma akwai wani ɗan hanzari ba gudu ba.
Na'am.
Na ji mai girma ya yi bayani akan misali harkar bori.
Na'am.
Ni ina ganin wato dukkan abubuwa a rayuwa
Na'am.
ko yaushe ci gaba ake yi.
Na'am.
Idan akan wani al'amari akwai wani guri wanda yake akwai ana ganin kuskure a ciki.
Na'am.
Za a iya yanke wannan kuskuren.
Na'am.
Ko kuma a yi masa kwaskwarima.
Na'am.
Saboda shi tarihi dai tarihi ne. Kuma mun sani ni ba malami ba ne, kamar yadda shi ma Allah yake cewa shi ba malami ba ne.
Na'am.
To amma na san cewa dukkan wani abu niyya ita ce jagora ko innamal a'malu binniyat ko?
Na'am.
To idan har za a ce za a ke hana waɗansu daga cikin al'adunmu saboda wani abu da ake ganin ba haka yake ba. To ina ganin ana barin waɗansu al'adun domin waɗansu bayanai ko wasu ƙasashe ko da na Larabawan ne akwai abubuwa da suke yi da yawa.
Na'am.
Wanda yake za a iya tararwa ko ya saba da addini, amma sai a yi masa kwaskwarima a gyara shi yadda dai wannan tarihi na wannan al'umma zai dore ya ci gaba har ƙarshen rayuwa.
Na'am.
Saboda haka kamar yadda yake magana cewa za a je Dala, kaga ita ma Dala ai guri ne na barbushe, kuma guri ne wanda yake al'amura ake yi wanda ba na shari'a ba a da wannan lokacin.
Na'am.
To tunda kaga guri ne na tarihi kuma za a kai mutane. To wannan ma ya kamata a ce in ma wani gyara ne a yi masa, kada abin da shi kwata-kwata ya zama babu ba a yi.
Na'am.
To ni haka nake wato ita ce shawara ta.
To muna godiya. To muna godiya.
Kuma misali a nan ma ina so ne amfani da wannan dama don Allah in roƙi 'yan Hizba.
Na'am.
A yanda ake yin DJ ɗin nan. A kuma amma an hana al'adunmu, an hana gurmi, an hana garaya, an hana wane ne da sauransu. Amma kuma 'yan DJ suna yawo suna yi, ko ganin su ne ba a yi. To do Allah do Annabi ya kamata a ce ake duba irin waɗannan al'amura. Al'adunmu ya kamata in kwaskwarima ne, do Allah a riƙa yi musu kwaskwarima a riƙa tafiya.
Na'am.
Na gode, a huta lafiya, Allah ya ba da sa'a.
To mun gode. Amin ya Allah.
To madalla Malam Abdullahi, a shawararka an ji, kuma in Allah da za mu gabatar da ita ga babban kwamiti yadda za a duba, kuma ba cewa aka yi kwata-kwata, cewa aka yi shubha aka yi magana.
Ana kallon da yadda za a bullo al'amarin ba a yanke hukunci.
Yawwa,
To akwai saƙon ma a shafi na Facebook, akwai Awal Kabir ya ce suna na Awal AK Rijiyar Lemo, titin Jajira. Kamar idan mutum yana son zuwa yawon buɗe idanu wata ƙasa sai ya biyo ta hukumar ka tukunna sannan ko yaya?
To assalamu alaikum. Malam Awalu, wato ni hukuma ta ba taimakawa take a fitar da mutane ba.
A wai zai je yawon buɗe idanu, ai ba fataucin mutane.
Shine Fitar, a'a, ai yawon buɗe ido kenan, fitar da mutane waje.
Na.
Ai ita harka yawon buɗe ido kashi biyu ne. Akwai masu fita, akwai masu shigowa.
Masu shigowa.
To mu wanda muka kula da shi masu shigowa, ba masu fita.
Waɗanda suka shigo kuke karɓa. To mutum zai fita akwai akwai kamfanoni.
In za ka fita Akwai kamfanoni da suke shirya wannan harka, suna nan travel agencies da yawa.
Na san da akwai wani ma da ya zo daga nan Kano da mai girma gwamna ya ƙaddamar da ya bada dama aka samar mada ofis da zai aiki da hukumar yawon buɗe idanu da hukumar tarihi da al'adu.
Za ka same su.
Heritage wane ne aka buɗe ofishinsa a kan titin bypass.
Kwarai da gaske.
Duk irin waɗannan hukumomin suna nan.
Suna nan.
To akwai Alkasim Ishaq Dukku ya ce assalamu alaikum, kai tsaye daga nan unguwar Taro ni babban layi nake tare da ku. Tambaya ta ga babban bako shine yana cewa bako ita ce kawo yanzu wace irin nasarori ya samu akan dukkanin gurare Na waɗannan ayyuka da yake gudanarwa dangane da batun yawon buɗe idanu a ma'aikatarsa.
To alhamdulillah, Malam Alkasum, an sami nasarori da yawan gaske wanda in zan lissafa watakila har mu gama yanzu ba zan iya gama su ba.
Kamar da ka faɗa, ana yi a sirri na tsaftace gurare.
Yawwa, na farko dai ita kan harkar aiki kowane iri, ko na kamfani ko na hukuma, abin da yake na farko shine inganta yanayin aikin da za ka yi. To abin da mai girma gwamnan jihar Kano ya fara yi a wannan hukuma shine inganta yanayin aiki a wannan ma'aikata. An inganta, an samar da wadatattun kayan aiki wanda lokacin da muka zo babu kayan aiki, hatta typewriter wannan babu ita, balle kai maganar kwamfuta ko wani abu. Amma yanzu alhamdulillahi la fahara, dukkan ofishin daraktan da yake wannan ma'aikata ba wanda ba shi da kwamfuta, ba shi da printer, ba shi da photocopy.
Aiki yana tafiya
Aiki yana tafiya yadda ya kamata.
To akwai sako da muka samu daga Shamsu Umar Bakanike Ɗanbatta, ya ce fatan alkhairi a gare ku a daidai wannan lokaci.
So, abin da yawa.
Yanzu haka kai tsaye nake tare da ku daga nan karamar hukumar Ɗanbatta. Ina babban bako barka da zuwa, da fatan Allah ya mai da shi gida lafiya. Sako daga Shamsu Umar Bakanike da ke Ɗanbatta. To Shamsu, muna godiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To alhamdulillah, kuna tare da Ubaidillah Kubara tayin kwari Madobi.
To Ubaidullahi.
To alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi, har kullum muna jin daɗin wannan ƙoƙarin da kuke. Ni kan bayar da zan daɗa yi. Misali, Kano tana da faɗi, ƙananan hukumomi 44, musamman mu da muke a karkara, irin waɗannan ƙoƙari da ake na farfaɗo da iri-irin waɗannan ƙoƙari na ɓangaren gargajiyanci kamar irin su langa, dambe da wani menene ta guje-guje, ai da akwai su. To kamar yanzu misali, idan an farfaɗo da irin waɗannan, mu da muke a karkara, kuma kanan nan tana da faɗi, kuna da wasu wakilai ne waɗanda za su iya shiga kowanne irin local government guda 44 ɗin nan, ko a'a sai dai a samu wani guri guda ɗaya wanda za a rinka taruwa? Ni tambayan da zan yi kenan, kuma Allah ya ƙara inganta mana wannan ƙoƙarin da kuke yi, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gwamnati, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, na gode.
To madalla. To ka ji Ubaidullahi.
Alhamdulillah, Malam Ubaidillah, wato maganar Kano tana da faɗi gaskiya ne, amma kuma ina so in tabbatar ma da cewa dukkan ƙaramar hukumar da take jihar Kano ba inda ba su da jami'an al'adu da kuma yawon buɗe ido, kowace local government.
In ya je sakatariya.
In ya je sakatariya ka tambaya ina cultural officer, za a nuna ma shi, su ne waɗanda suke kula da wannan.
Wakilan ku ne.
Eh, wakilai ne.
To akwai sako ya ce daga Bin Isa daga jihar Kwara, ƙaramar hukumar Kayama, ya ce kai tsaye nake kallon ku, fatan alkhairi a gare ku, Bin Isa Inuwa Yankatsari, mazaunin jihar Kwara. To muna godiya daga jihar Kwara, kuma Allah ya da kai gida lafiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To duk dai wanda zai kira mu muna buƙatar ya rage rediyon. Wa alaikum salam.
Barkan ku da aiki, barkan ku da safiya.
Yawwa.
Ba gari, ina ma fatan alkhairi.
To da wa muke magana?
To kuna tare da Jumman Nura mai kunun zaƙi kan tsauni bayan 'yan sadaka Malumfashi a jihar Katsina.
Jimman Nura mai kunun zaƙi Malumfashi.
Ni mai kunun zaƙi.
Na'am.
Eh.
To babban baƙo.
Sannan ina yi ma babban baƙo alkhairi, kuma ina yi ma hukumar tasu fatan alkhairi, da fatan Ubangiji dukkan nasarori Allah ya tabbatar da su a wannan hukuma, dukkan matsaloli Allah ya kauda masu.
Amin, Allah saka da alheri.
Allah ya sanya ta ci gaba, ci gaba mai ɗorewa insha Allah.
Amin. Amin.
Allah ya baku dukkanin alkhairai. Na gode.
Amin.
Kuma Nura mai kunun zaƙi, fatan alkhairi a gare.
Amin.
To Jimman Nura mai kunun zaƙi daga Malumfashi, duk da ba mai zancen kunun zaƙi da koko da ƙosai da ƙuli-ƙuli a waɗannan bikin baje koli na al'adu da za a yi.
Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum.
Duk akwai su.
Da akwai su.
Akwai su.
Mai koko da ƙosai.
Duk akwai.
Ka san fada gidan da ake koko da ƙosai da sassafe layi ake yi.
Layi ake ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Na'am, da muke magana?
Amma da karamar kuma cikin wannan kare.
To sai ka ɗan maimaita suna.
Suna hawa da mai hoto da ke Jan Dutse, karamar kuma cikin wannan
To da mai hoto Jan Dutse, Tudun Wada Ɗan Kaɗe.
Yawa, ni tambayar da zan wa babban bako shi ne, shi kansa a yaren Hausa
Kusan al'adun ana gina su ne akan yaren Hausa. Shi kansa ainihin harshen, wani irin tanadi aka yi a wannan taro da za a gabatar?
Na'am.
A tashi lafiya.
To, ya ce shi kansa yaren Hausa an gina al'adunsa akan yaren. A watan da ya gabata an yi ranar Hausa ta duniya, kuma na san hukumomin tarihi da al'adu an haɗa gurin, amma dai tun daga babban bako ban san ƙarin hasken da za a yi masa ba.
To ai wannan maganar wani irin tanadi aka yi, ai ƙarshen tanadi shine a ce a zo a yi wannan abin da
A baje kolin. Kuma da wanda kalma a fito da ita da za a ce wannan abin so ake a kira shi da kaza.
Kuma kamar misali harkar abinci, akwai dama da aka bayar in ma kana da wata basira da kake so ka ƙirƙiri wani abinci da abubuwan da muke amfani da su.
basira mu a karkara ana yin Fate-fate.
Duk za a yi su, duk suna cikin abin.
Ana yin Algaragis.
Duk akwai su a ciki.
Ana yin dakuwa.
Akwai a ciki.
Ana yin nakiya.
Akwai.
Ana yin alkaki.
Akwai.
Ana yin alkubus.
Akwai.
Su dashishi.
Akwai.
Tuwon kanwa, kunun kanwa.
Akwai. Akwai.
To Allah ya kai mu ranar da
Abincin Malam Bahaushe wanda muka iya rubutawa Za a yi wanda muka iya rubutawa Wanda muke so a yi masu gasa.
su zogale, dinkin. za a yi.
Abinci da abin sha mun samu kamar 160 zuwa 170.
Kuma duk abinci Malam Bahaushe ne.
Duk abincin Malam Bahaushe.
Amma yanzu ya tafi kan Indomi da taliya.
Ah, yanzu ai sai Indomi, sai taliya.
An aje mandako.
Mandako babu shi, ba ruwansu, ba su ma san shi ba. Ballantana ka ce gaskami.
Ko gaskami ko a ruma ce.
Ko ruma ce na ko ka ce za ka yi wani gadagi ko ga wannan waye Ah, Allah na sai suka
Su mazan To akwai sako da muka samu daga Awala na Baba, yace fatan alkhairi a koda yaushe kai tsaye Awala na Baba daga unguwar Kofar Wambai, ku tashi lafiya, ina tare da ku. Akwai Idris Yunus, shi ma yace ne mana fatan alkhairi a wannan shiri da kuke yi yanzu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malika, barka da rana.
Yau da wa muke magana?
Ana magana da Ɗanladi mai shayi ba.
Ɗanladi mai shayi daga ina?
Kwagwalawa bakin kotu, ƙaramar hukumar Ɗanbatta.
Fagwalawa bakin kotu, ƙaramar kuma kaga su ma wajen kore duk sun daina kiwon zuma yanzu.
Babu.
Ko kawai Malika, akwai sai gaskami, sai ran su menene, duk ana yin tsaye.
Eh, amma an daina kiwon zuma daga tsame ilu, tsame ƙura zuwa kore.
A gaskiya dai zuma sai kaɗan kaɗan.
To kaga anyan ma yanzu kenan yara ban san ta ba.
A iya gaskiya ba kowa ya san iya ba, amma dai matasa su ana ɗan ganin ta yanzu in ka shiga yankin da kamar kasuwa an kan za a ganta.
To muna jin ka, bakanike.
To gaskiya muna ma babban bako barka da zuwa.
Na.
Kuma mu Hausawa.
Na.
Wannan abin da za a yi baje kolin nan, to za a ƙarfafa gwiwar ɓangaren al'adu na Malam Bahaushe.
Na.
To muna fatan alkhairi, kuma Allah ya ba mu ikon zuwa gurin, domin ma mu zo mu baje hajar mu.
Na.
Mu ajiye teburin shayi in ce Malika zo ka sha naka.
Teburin shayin ko?
Eh.
To kaga da irin shayin irin na da ne ka zo min da shi wanda ake zuba ganyen.
Bango.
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 Ba Lipton ba.
A wani ni malama nake da dafa shi, Malikawa.
Yawwa, ka zuba mun bango. Ka sa
To ana muku fatan alkhairi, fatan za a tashi
da goruba. To madalla. To akwai Nura Ibrahim Gayawa, shi ma ya ce uwa maba da mama ina muku fatan alkhairi. Akwai Anas Nafiu Abubakar ya ce fatan alkhairi daga nan garin Kazaure da ke jihar Jigawa. Muna tare da ku. Sai Sadaukin Kwankwasiya ya ce ne muku fatan alkhairi kuma masha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am, da wa muke magana?
Mai unguwa, kuna tare da Maman Abba daga Rimin Kebe.
To Maman Abba.
To alhamdulillah, ni shawara ta anan da zan ba wa gwamnatin jihar Kano ta ƙarƙashin wannan ma'aikata ta raya al'adu. Wato a dinga fitar da yara a cikin koda daga firamare ne, a koya musu langa. A fitar da wannan ƙungiya, a ce ko da mu local government ɗin mu 44 ta jihar Kano ce, kowace firamare a sa musu lokaci da za su zo su kara a junansu. Langa ba bol ba, dan bol ta Turawa ce. Langa ita aka sani, ana ɗebe kewa da ita, yara suna yi ana tasha wane ne, dube irin wa'annan abubuwan namu na al'adunmu na asali, ba wannan na Turawa ba. Gaskiya ni shawarar da nake bayarwa kenan. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, mai girma gwamna Allah ya ja kwana da na mahaifiyarsa ta yi masa addu'a ya ga bayan magauta.
Amin.
Kuma Ubangiji Allah ya taimake mu, ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya tsare mana mutuncinmu da imaninmu, kuma ya ba mu tabbas a imaninmu.
Amin.
Malikawa a gaida MD.
To insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
To madalla. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To, MD, ka ji ita Maman Abba shawarar da ta bayar.
Maman Abba Shawarar da ta bayar wannan akan hanya take, kuma yana ɗaya daga cikin, ina jin, ƙuduri na shi babban sakatare na hukumar yawon buɗe ido, a hukumar raya Tarihi da raya al'adun gargajiya.
Tarihi da al'adu. Ahmad Abba.
Ahmed Abba Ahmed Yusuf. Ina jin akwai irin wannan tsare-tsaren watakila nan gaba da za su
Masha Allah. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Kuna tare da Abdullahi Alhaji da ke gida karamar hukumar Sumaila.
To, Abdullahi Dalha Sumaila.
To, gaskiya wannan abubuwan kan ya yi zafi da aka fito da wannan abubuwa na al'adun gargajiya na da. Saboda yana kawo nishaɗi da tunatarwa akan abubuwan da wasu ƙananan ma yaran ma ban san ma meye al'adun gargajiya ba a wannan karan.
Gaskiya ne.
Kamar su langa haka, su kubo, su turna, su kokawa, wani ba don kokawa ba, wani bai san, wani ƙaramin yaron bai san ma ya ake al'adun gargajiya na nishaɗi ba.
Gaskiya ne.
To, Allah ya taya mana, Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
To, sai ka zo kenan daga Sumaila.
A gaskiya kan, a mu kokawa ma duk sati, duk juma'a muna ana kokawa mu a nan mazaɓar Gida.
Amma za su ta.
Za su zo karawa kenan.
To, Allah ya kai
Sai kun zo kun karawa.
Duk juma'a, ranar juma'a muna gaishe kan Allah ya kai mu.
To shikenan, Zan biyo ta Banga.
Sai kun zo.
To, masha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, kamar yadda muke faɗa cewa duk wanda zai kira mu a layin wayar tasa, in yana kusa da rediyonsa sai ya matsa, in kuma yana gindin rediyon to ba za mu ji shi ba, shi ma kuma ba zai samu damar jin mu kamar yadda ya kamata ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Barka da rana.
Yawwa, da wa muke magana?
Kuna magana da Wali Ibrahim daga Angas, karamar hukumar Kiru.
Awali Ibrahim.
Wato babban bakon wani mai barka da zuwa.
Na'am.
Kuma gaskiya wannan shirin tun daga sunan ma kalan kwar. Wallahi komai ya tattara komai na Bahaushe.
Gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Na'am.
Saboda ya yi maganar saka. Wallahi yanzu nake jin haushin kaina saboda mahaifiyata tana yin saƙan mutuci, faifai da sauransu. Amma wallahi ban iya ba.
Inna lillahi wa inna Inna lillahi wa
Kaji kansa haushin kansa yake.
To ita bata mai da hankali ta koya min ba, ni ban mai da hankali na tsaya na koya ba. Wallahi yanzu haka haushin kaina nake ji, me yasa ban tsaya na koya ba? Kuma ita ma tana jin haushin haka.
Cewa baka iya ba.
Wallahi Allah.
Kuma ita yanzu ba ta iya ci gaba da yi ba.
Ba to ai ta manyanta.
Inna lillahi.
Kaga shi kenan sana'a ta mutu a gida.
Ya kasance da zafi ya zo kuma na je kasuwa na sayo mata mahuci wanda za ta yi da kanta da kanta.
Subhanallah.
To kaga irin wannan abubuwan sai dai mu ce Allah ya wannan shirin da mai girma gwamna yake tallafa a kai kuma ake so a dawo da shi. Allah ya sa mu ma hankalin mai dawo kai.
Amin. Amin.
Allah ya tashi ku lafiya.
To kaga watakila kan tudun nan na makeran na ma kanka shiga kira an daina kira.
Gaskiya ne. Allah ya saka alkhairi.
Ina zuwa, akwai program na jiya zan yi magana.
To madalla na.
Mu dawo baya maganar rufe wuraren yawon buɗe ido ko kuma hotel ko wuraren yawon shaƙatawa. Wato kamar yadda na gaya ma, mun rufe hotel sun fi kusan 50.
50.
To a jiya ma Allah cikin hikimarsa mun fita operation saboda mun sake samun labari na sirri yadda shaye-shaye ya canja salo. Maimakon su zo su sha, sai ya zamana akwai joint joint da suka yi.
Wata mahaɗa.
Mahaɗa inda ake zuwa ake shan shisha.
Da sunan ana ganin wani abu ne kamar mara matsala.
Da yawa shisha suke sha, ai ba ba maye suke ba, waye waye, shisha ce. To labari ya zo mana cewar a shishan nan ba wai shisha kawai suke sha ba, a'a.
Tsoron shisha ba. Akwai shisha ne.
Kwaye kwaye, yawwa, akwai shanshani a ciki.
Shisha ne a ciki.
Saboda haka muka yi ta bin diddigi, muka yi ta bin diddigi har muka tabbatar da wasu wurare da ake wannan al'amari. To a jiya mun fara fita operation. A operation ɗin da muka fita jiya, mun rufe wani waje guda ɗaya. Wannan wajen a nan kan Ahmadu Bello Way.
A cikin birni.
Nan kan Ahmadu Bello. Sunan wajen Arfat. Railway, wannan filin railway da aka gina gidajen nan. To daga ciki gefen Shari'a Commission. Mun je Mun tarar da su ana ta shan shisha, suna abin da suke. Allah ya sa NDLEA tare da su muka tafi, su su yi aikinsu, mu mu namu.
Ku naku.
To suka yi aikinsu, a cikin aikinsu sun samu dama sun kama mutane 32. 32 nan maza 28, mata 4. Sun samu tukwane na shisha guda 31.
Tukunya ake aje mata abin ya Wata ƴar buta haka.
Eh to, wata ƴar tukunya ce haka, Buta yawwa, to guda 31 aka samu. Bayan haka an sami wiwi, tabar wiwi da ake zaton tabar wiwi ce. Sun ce suna zaton tabar wiwi ce da aka naɗa. Bayan haka sun samu leda cike da wani ganyen da ake zaton shi ma wiwi ne. Bayan haka akwai wasu ƙwayoyi waɗanda wai ake sawa a cikin Ita ba shishar ita ma.
Shisha.
Shi ma wancan wiwin na leda suna jin Eh, yawwa, shi suke zubawa a ciki.
An dai sa sabon salo.
Da kodin. Wannan jin kwalba ko uku ne ko, saboda haka suka kama su suka tafi da su, suna can suna bincikar su.
Kai kuma kace ka rufe guri.
Ni kuma na yi aiki na, na rufe wajen. To wannan ina so na yi amfani da wannan damar na sanar da duk wuraren da suke wannan abu da su daina.
Kuna nan tafe.
Muna nan tafe. Dokar mu da ta kafa mu wadda aka sawa hannu a shekara ta 2021 ta haramta shan shisha gaba ɗaya a jihar Kano. Saboda haka duk wurin da muka je muka tarar ana sha, Shisha kanta.
Shisha kanta.
Shisha kanta doka ta hana. Saboda haka duk wurin da muka je muka tarar ana yi, Doka za ta yi aiki a kanta.
Doka za ta yi aiki.
Saboda haka masu Yawwa, in kunne ya ji, jiki ya tsira.
In kunne ya ji. Akwai sako daga Sunusi Basiru a shafinmu na Facebook, ya ce Sunusi Basi, sunana Basiru Mustapha Kibiya, nake tare da ku kai tsaye daga nan karamar hukumar Talata Mafara da ke jihar Zamfara. Ce ne muku fatan alkhairi. Sai sako daga Salmanu Dan Fulani da ke Takai, ya ce fatan alkhairi ga wannan shiri. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Barkanku da aiki.
Yawwa.
Yau kai tsaye kana ina yi wa babban bako barka da zuwa.
Na'am, da wa muke magana?
Yau kai tsaye kana magana da Ibrahim Aboki Jajira Ungogo Local Government.
To Ibrahim Aboki.
Babban bako, gaskiya muna murna da wannan.
Waya ta ka ta tafi yawo, amma dai muna murna da wannan shiri da kala kuwa. Sai sako da muka samu daga Abdullahi Badamasi Ibrahim, ya ce ina babban bako fatan alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. CO daga Abdullahi Badamasi Ibrahim. To muna godiya. Sai Musa Usman shi ma ya ce fatan alkhairi daga Yankatsari. Akwai sako daga Injiniya Isa Sadam, ya ce ina babban bako barka da zuwa da fatan alkhairi zuwa ga masu gabatar da wannan shiri daga gidan rediyon Kano. Muna tare da ku kai tsaye a cikin shirin. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawa, da wa muke magana?
Kana magana da Ismail ne Dawakin Kudu.
To Ismail Dawakin Kudu.
Yau gaskiya wani abu da wannan taro da tsakanin Allah muna jin daɗin sa, kuma muna ƙara wa babban bako shin mu Allah ya ƙara, Allah ya sa taro lafiya ta yi lafiya.
Amin.
Ismail Dawakin Kudu, Daban Kwari.
To mutanen Daɓa Kwari, kaga su ma sun iya raken nan na da ake cewa suna raken nan da ake Da albasa Da rake a Dawar Kwari.
To, Daba ne? Daba, Za mu je mu karɓo albasa. Da rake.
Kuma ita ma Dawakin Kudu ai a saƙa dawa a bata a baya ba.
Aku saƙa ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Dawakin Kudu ba eh.
Da saƙa ƙwarai kuwa. To muna fatan a fito a baje mu ga irin waɗannan al'adu da aka gada na iyaye da kakanni a Dawakin Kudun domin tabbatar da cewa wannan abu ya shafi ko'ina. To mai girma manajan daraktan hukumar yawon buɗe idanu kuma ɗan wannan kwamiti abokin aiki, lokaci ya fara kawo kai. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
To Abdullahi Malaka ne ya dawo, tambaya zan yi.
Na'am.
Tambaya zan yi, tambaya zan yi.
To muna jin ka Abdullahi Dalatu.
To kamar wani al'adu da za a yi, akwai sanarwa ne da za a yi idan mutum yana so shiga kamar gasa haka ta wani al'adun ko kuwa?
To.
A wace ƙaramar hukuma kake?
Ina ƙaramar hukumar Sumaila ne.
To ka nemi jami'in al'ada na ƙaramar hukuma, cultural officer kenan, Da HOD community, su za su shirya yadda za ku zo.
Shugaban sashi.
Gaskiya ne.
Kuma shi shugaban karamar hukumar Sumaila Faruk ai tsohon jami'in hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa ne, ya kamata a siya wayar da kan Sumaila, mutanen Sumaila ba a ba su a baya ba.
So a same shi, su za su shirya yadda za ku zo.
Wato in aka je karamar hukuma a sakatariya. To bari mu ɗau waya ta ƙarshe. Assalamu alaikum salam.
Ku da rana.
Yawa, da wa muke magana?
Kuna magana da Inusa Bakanike waya Daura, ɗan ƙungiyar yau da gobe sai Allah.
To, Daura, ɗan ƙungiyar da gobe sai Allah.
Gaskiya ne, babban bako fatan alkhairi.
Na'am.
To wannan taro da za a Allah sa a yi lafiya a gama lafiya.
Amin.
Allah tsare gaba da baya.
Amin.
Domin muna jin daɗin kasancewa da gidan rediyo Kano 2.
Alhamdulillah.
Ƙara ƙarfafa gwiwa akan abin da aka ɗauko.
Amin.
Yawa, Inusa Bakane.
To, Inusa Bakanike Daura. To, manajan darakta na hukumar yawon buɗe idanu ta jihar Kano, Alhaji Tukur Bala Sagagi, ɗan daƙiƙoƙi kaɗan, me za yi mai saƙo ga masu sauraron mu kafin rana ita yau su tare mu a filin baje koli, wanda yana sa ran insha Allah ita kanta hukumar gidan rediyon Kano za ta kawo shirin kai tsaye.
To alhamdulillah, wato abin da zan ce so so ne, amma san kai Ya fi.
Ya fi.
Ina kira ga dukkan wani ko wata da ta san ta iya girkin na abincin gargajiya da ta zo hukumar yawon buɗe ido ta jihar Kano ta karɓi fom ɗin shiga wannan takara. Za a yi mata bayani abin da za a yi da kuma sanda za a yi da lokacin da za a yi, za a ba su wajen da za a yi wannan gasa, yadda in Allah ya yarda.
Wato banda abin da ƙananan hukumomi
Banda abin da su ma ƙananan hukumomin za su shiga, za su shiga gasar abinci.
Kuma su zo hukumar yawon buɗe.
su Yawwa.
Masha
Su an ba su fom ɗinsu, su an ba su nasu, so su a can za su karɓa. So waɗanda suke da buƙata, suke da sha'awa, su zo hukumar yawon buɗe ido ta jihar Kano su karɓi fom don cikewa da kuma yi musu ƙarin bayani.
To muna godiya, kuma Allah ya sa a taro lafiya a gama lafiya.
Amin.
Masu sauraron mu, nan zamu ji halin zamun wannan shiri na kan ɗaki na wannan safiya. A madadin hukumar gidan rediyon Kano bisa jagorancin manajan daraktan wannan gida Adamu Abubakar Rano da mataimakiyarsa Hajiya Zulaihat Yusuf Aji, sai kuma waɗanda suka taimaka wajen samun nasarar wannan shiri, Mustapha Sani da Walid Galadanci da suka sada mu da ku a shafukan mu na sada zumunta, da kuma injiniyan da ya kai komo wajen samun nasarar wannan shiri, Injiniya Lawan Kura da Injiniya Ahmad Labaran, da kuma waɗanda suka sada mu a tashoshin mu na AM da FM, Abubakar Balarabe da Asma'u Tukur Dogon Nama, sai kuma sauran 'yan uwa abokan aiki irin su Mustapha Sha'ibu da ke ofishin manajan darakta da dukkan ma'aikatan wannan gida. Rudan Idris Malika Garu nake cewa sai Allah ya kai mu wani lokacin a cikin shirin namu na kan ɗaki. A huta lafiya.